بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. باهك يا السلام عليكم ورحمة الله. Kafin haka akwai tambayoyi. Mai tambaya ta farko yana cewa shi da ma'aikaci ne a karamar hukuma a matsayin akawunta kamar yadda ya rubuta. To sun sha yin abu na ba daidai ba, kamar ƙarin sunayen ma'aikata. Sukan ƙara sunayen ma'aikata takwas, wani lokacin 10 a ƙarshen kowane wata. Sai kuma su karɓi kuɗin su soke a cikin aljihu. Sukan haɗa baki shi da head of department ɗin su. Kuma an yi shekaru yana wannan aiki, a kowane wata zai tashi da kamar kuɗi naira 70,000 ko fiye da haka. Ta hanyar hakan ne ya tara kuɗi har ya gina gida nasu na kansa, ya kuma sai abin hawa. To daga baya sai ya ji wa'azi, sai ya gane cewa wannan aiki da yake kuskure ne, yake son ya tuba tsakanin shi da Allah. Wata hanya zai bi? Yanzu wannan dukiyar da ya ɗauka naira 70,000 70 70 a wata wata har shekaru kaza, sai ya mayar da su ko kuma yaya zai yi tuba? Ya ce shi a wata karamar hukuma yake aiki daga cikin ƙananan hukumomi ta jihar Yobe. Wannan ɗaya ne daga cikin ɗumbin mutane da Najeriya take da su, kuma kila wannan ɗan kankanin kenan daga cikin wanda Najeriya take da su, wanda a kowane wata ya ɗauki naira 70,000 kaɗai. To wannan kaɗan kenan daga cikin mutanen da ke wa Najeriya ha'inci a cikin aljihunta na ƙaramar hukuma ko na jiha ko na tarayya. Wannan bai taka kara ya karya ba idan an kwatanta da manya-manyan tseraye da ake da su a hakikanin gaskiya. Ya dan uwa, tun da kai niyyar tuba, dukkan mutumin da ya ɗauki dukiyar wani wanda ba nashi ba, wannan wani mutum ne ɗaya ko mutane da yawa, hanyar tubanka ɗaya ce daga cikin biyu. Ko dai abin da ake kira raddul mazalim, abin da ka zalunta ka mayar da shi, in ka iya tuno ko nawa ne gaba ɗaya ko a hankali a hankali. Wannan shi ne wajibi, ka mayar da abin da ka zalunta. In ga shi a tare, ka ɗauka ka mayar gaba ɗaya. In babu shi a tare, ka rinka bayarwa kashi kashi. In ka manta adadin ko nawa ne, ka bayar da abin da kuke jin yanzu kan ban tsammanin ya wuce haka. Don kana tunanin 100,000 ne ko 110,000, sai ka bayar da 110,000, ka san ka fita da kokonto. Kana tsammanin naira 90,000 ne ko 80,000 ne, sai ka bayar da 70,000, ka san ka fita daga kokonto, ka tabbatar ka biya. Amma in ka ba da 80, za ka tsaya kana shakkar cewa kila wato ainihin ana bi na 10,000. To dan saboda haka a nan gurin sai ka bayar da adadin da kake jin yanzu haka na fita, ko gaba ɗayansa ko kashi kashi. In kana da shi gaba ɗaya sai ka bayar, in baka da shi gaba ɗaya sai ka riƙa bayarwa bisa ga kashi kashi, ka kasa gwargwado yadda ba zai maka wahala ba. Ka riƙa bayarwa ko wata wata ko duk bayan wata uku ko a shekara shekara. Wannan shine raddul mazalim. Idan ba ka da abin da za ka biya, ya riga ya salwanta, ka riga ka kashe, to shine sai kai abu na biyu a madadin wancan, shine at-tahallul. Ka nemi a yafe maka, ka nemi jama'ar da abin ya shafa su yafe maka. To kaga kenan sai ka nemi al'ummar karamar hukumar ta yafe maka. To kaga wannan wani abu ne wanda shi ma mai wahala, don wani ya yafe wani ba zai yafe ba. Sannan a irin nan kuma ka san mutane yadda suke bayyana kanka cewa jama'a na yi musu ba daidai ba ku yafe min, wani abu ne mai wahala shi ba. To ba za ka bayyana da kanka ba a matsayin kayi ba daidai ba, kila wannan zai wahala. Sai dai yadda nan gurin baka rubuta suna ba, ko kuma ka rubuta na ki karantawa, ko ka faɗi sunan karamar hukuma ne na ki karantawa dan ban ganin hikima cikin faɗarsa. To haka sai ka ƙyale abin a rufe yadda Bahaushe ke cewa a barka za cikin gashinsa. Ka fito da wani bayani rubutacce wanda zai nuna ka yi nadama kan abin da kai a wannan karamar hukuma, kana buƙatar jama'a su yafe maka, ko a jiha kana buƙatar jama'a su yafe maka. Lalle za a samu bayan Allah masu ɗimbin yawa da za su yafe maka. Za a samu waɗanda za su ce su ba su yafe ba. In ka samu adadi masu yawa suka yafe maka, ka rage hanya mai yawan gaske. Daga nan muna sai ka ci gaba da sauran ibadoji da sauran ayyukan nafila, istighfari, salatin annabi, hailala da sauran ayyuka na alkhairi wanda ba su yafe din ba, Ubangiji ta'ala zai biya su cikin falalarsa da kuma cikin ayyukan ka na nafilfili da kake yi ranar tashin kiyama. Haƙƙin bayan Allah abu ne da Ubangiji ta'ala baya yafe shi sai in ka yi ɗaya daga cikin biyun nan, ko ka mayar da abin, ko kuma ya zanto cewa ka nemi a yafe maka, an yafe maka.
Allah ya mana asiri. Wannan wata baiwar Allah ce kuma ta rubuto tana cewa yau kusan shekaru 7 tana fama da rashin lafiyar da ta hana ta haihuwa, take neman alfarma na mahalarta wannan karatu da su tsaya ta addu'a a cikin wannan wata mai alfarma, Ubangiji ta'ala ki ba ta haihuwa. Muna fatan Allah ki ba ta haihuwa, kuma Allah ya sa zuriyar da za ta haifa su zanto na gari. Sannan muna ba ta shawaran cewa ta je asibiti dan idan akwai wata rashin lafiya ko wata matsala wata ta shafe ta ko mijinta, to a magance matsalar sai kuma a haɗa da addu'a. Wannan kuma yana tambaya dangane da hukuncin yin ajiya ko karɓar rance a bankuna wanda suke mu'amala da riba. Ina jin mun sha ansa wannan tambayar. Cewa bankuna waɗanda suke mu'amala da riba, ajiya a banki yakan zama larura, saboda mutum ba zai iya ajiye kuɗi a gidansa ba, don sai ya zanto baya da tsaro, dukiyar ma ba ta da tsaro, dukiyar na iya salwanta, kuma sannan ana iya raba shi da ransa wajen ƙwace dukiyar. To sai larura ta sa sai banki sai ya biya ajiye, amma dai rance kan to ya fi muni, domin karɓo rance a banki ko kuma dukkan wani ɓangare na al'umma da suke mu'amala da riba, to abin da ke jawo fushin Allah subhanahu wa ta'ala, dan ita mu'amala da riba abin da ke jawo fushin Allah. Tunda manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa la'ana Allahu akila riba wa mukilahu wa katibahu wa shahidaihi. Allah ya tsine wa mai cin riba da wanda ya wakilta shi da marubucin su da wanda suka zama shaida akan karɓar riba din. Manzo Allah ce hum sawa, daidai suke da juna wajen laifi. Riba da kuma zagin bayin Allah na gari, waliyan Allah sahihan waliyai da cin riba, waɗannan laifukan guda biyu su ne kaɗai laifukan da Ubangiji ta'ala ya ce wanda bai daina ba ya ce yaƙi tsakanin su. Dangane da waliyai, Ubangiji ta'ala ya faɗa cikin hadisul qudusi, man adali waliyan faqad azantuhu bil harb. Dukkan wanda ya gaba da waliyina to hakika na tilanta masa yaki, shi ya zama yaki dukkan wanda yake waliyin Allah. To dukkan mu'mini ko ban kasa waliyin Allah ne. Wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa yuti'una Allah wa rasulahu ulaika sayarhamuhum Allah inna Allah 'azizun Hakim. وعد الله المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الانهار خالدين فيها ومساكن طيبة في جنات عدن ورضوان من الله اكبر ذلك هو الفوز العظيم. من ne waliyan Allah ne ba dan waliyansa ba ne ba zai maka alkawarin aljanna ba. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات والذين كفروا أولياءهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات. Duk inda mummuni yake, mace ko namiji, waliyin Allah ne. Dan abin da kalmar waliyi take nufi, kamar yadda na faɗa mana a karatu kwanakin baya, tana ɗaukar ma'anoni guda uku. Daga alwali ne, waliya yali waliyan. Lafazin alwaliyu ya duru haula salasatu ma'ani, yana kaiwa ya komo tsakankanin ma'anoni guda uku, ko dai alqurbu, kusanci, ko almahabba, ƙauna, ko an-nusra, taimako. Alwali makusanci, makusanci game da dokokin Allah. Abinda duk Allah ya ce ayi yana dab da wajen, abinda Allah baya so ya nisanci wajen. Haka kuke, haka kuke, haka nake, mun zama waliyai da wannan ma'anar kusanci. Wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu, fa idza ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yubsiru bihi wa yadahu allati yabtishu biha wa rijlahu allati yamshi 'alayha. Al-qurb daga nan gurin sai al-mahabba, so duk wanda yake san Allah, da haka wani suna san Allah, yuhibbuhum wa yuhibbunahu, adillatin 'alal mu'minin a'izzatin 'alal kafirin yujahiduna fi sabilillah wa la yakhafuna lawmata la'im dhalika fadlullah yutihi man yasha wallahu wasi'un alim. Daga nan sai an-nusra, taimakon addinin Allah. Ya ayyuhal ladina amanu in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum wa la yansuranna Allahu man yansuruhu inna Allaha laqawiyyun aziz. Alladhina in makkannahum fil ardi, kake so suka ga ya kawo maka shi a gaban idanka, sai ka Ya kawo maka shi a gaban idanka, ayoyin duk suna ta baka kyautar ilimi da kinan gudu daga Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan shine wali, mace ko namiji, dan kar wani ya ɗauka cewa su wani su wani ne kaɗai waliyai, da wani da wani da wani, mutum uku ko biyar kawai a Maiduguri a ce su ne waliyai, sauran duk ba. A'a, kullum waliyan Allah ne, kowane masallaci. Ala inna awliya Allah la khawfun alaihim alladhina amanu lahum al-bushra fil hayati dunya wa fil akhirah. Ku gode Allah da ya saka haddace Qur'ani. Kun ga da na faɗa sai ku faɗa, da na faɗa sai ku faɗa. Wani yake tambaya ta me yasa tafsirin ka na Maiduguri yafi na Kano daɗi? To wannan shine sirrin. Ɗaya daga cikin sirrin da tafsirin Maiduguri yafi na Kano daɗi ke ne a Kano kana yin tafsiri duk juma'a a Usman bin Affan, duk Laraba a masallacin David Road, amma in muka je Maiduguri sai mu ji ya fi daɗi. Da me bincike ne da iyakacin fahimta ta sun ga cewa akwai taron yan uwa ma da ta Qur'ani, muna yawan haɗa ido da juna idan ina fassara ayoyin, wannan yana ƙara min nishaɗi. Ban cewa a Kano babu ba, akwai su, amma dai a nan gurin sai yanzu kowane sahu su ne. Sai kenan na biyu kuma kun san falalan watan Ramadana lokacin da tasiri shi kansa. Ga azumi a bakin mu, gashi muna cikin wata mai alfarma, ya abin da aka a cikin wannan watan zai sha bamban da wani wata daban. Wata ne na Alqur'ani, shahru Ramadan alladhi unzila fihi alqur'an. Anta kazzabta alqur'an fi shahri unzila fihi alqur'an. Ya za kenan? Kaga duka wani tambayar ta shiga cikin wata tambayar. Ma'ana dai waɗannan mutum na farko kenan wanda Allah ke adawa da shi, wanda yake gaba da waliyan Allah. Na biyu wanda yake cin riba. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa dharu ma baqiya min riba in kuntum mu'minin fa in lam taf'alu fa'zanu bi harbin min Allah wa rasulihi. Matukar ba ku daina cin riba ba, to ku shirya ga wani gagarumin yanki daga Allah da manzonsa. Yaki daga Allah da manzonsa. Saboda haka ya ƴan uwa, mu daina karɓan baki da ruwa. Ba wasu ruwa da su saka banki za su cuce ne a addini, ka cuta a duniya kuma. Don bayan da za a banki su baka baki ɗin nan, sai ka je ka kai certificate na wata kaddararka, ko gida ko mota ko fili ko wani abu makamancin haka. Ka riƙe jingina suke baka, ba baki da mutunci da lillahi. Sannan kuma ga ribar da za ta shiga, ko kashi 10 cikin 100, ko 15, ko 18 cikin 100. Lokacin da ya karɓi naira 100,000, in baka yi aune ba bayan su ɗaure ɗin sai sanyi sai su zama miliyan 1 sai su zama tana da haka. To kaga wannan cutuwa a cikin duniya kenan bayan cutuwa a addini. Da haka sai mu gode wa Allah da waɗansu yan uwa suka kawo tunanin Jaiz Bank, wanda ake ƙoƙarin kafawa bankin musulunci wanda babu ruwan shi da tsari na riba, wanda yanzu shirye-shiryen su sai riga sun kankama, duk da irin yadda aka yi ta abin nan sa a da, wato ba dan gwamnatin tarayya ta ƙara tsawwala cewa dole ana buƙatar jari na kowane banki ya kai biliyan 25 ba, da kuma an buɗe Jaiz Bank. Lokacin da aka fara gwagwarmayar buɗewa sai aka yi biliyan 2 ake buƙata. Al'ummar musulmi suka fi hannun jari suka fara biliyan 3. Sai aka daga aka mai da shi biliyan 25, wanda a yanzu ɗin dai an bayar da certificate na wucin gadi cewa a yi maza mai maza mu haɗa wannan kuɗi tsakanin gwamnatoci na jihohi da kuma ɗaiɗaikun mutane da kamfanoni, a yi maza a haɗa wannan. Kaga ya kamata lokacin da aka buɗe sayan wannan hannun jari a Jaiz Bank, ya zama wajibi mazan mu da matan mu mu yi ƙoƙarin saya dan mu ga mun tara wannan jari wa bankin na biliyan 25 don mu huta da mu'amala ta bankuna masu mu'amala ta riba. Kuma kar ku manta da yawa daga cikin waɗansu bankuna suna jin tsoron Jaiz Bank ya kafu, tunda sun ga ire-irensa a Bangladesh da waɗansu yankuna na duniya yadda da ya kafu ya murƙushe sauran bankuna. Da haka ƙalubale ne a gaban mu mu ga cewa lallai lallai idan an zo tallata mana sayan hannun jari mu saya, kar mu ɓata lokaci. Akwai gwamnonin jihohi da suka ƙoƙari irin gwamnatin jihar Zamfara, gwamnatin jihar Bauchi, gwamnatin jihar Kano, gwamnatin jihar Katsina. Waɗannan sun yi ƙoƙari sun wabbasa wajen sayan hannun jari mai kauri a Jaiz Bank. Akwai kuma sauran jihohin da har yanzu ana jira a ga yaya za su yi. Daga ciki akwai jihar Borno, ana jira a ga yunkurin da za su yi tsaron garbe. Daga ciki kuma akwai jihar Yobe da sauran jihohi. Muna son mu ga yunkurin da za su yi wajen su mulmule kuɗi masu yawa su sai hannun jari a ciki, don wannan zai taimaka ta fuskar tattalin arzikin kasa. Yanzu bankunan da suka riga suka cika ka'idar gwamnatin tarayya ta biliyan 25, ba banki ɗaya ba namu ne musulmi, ba ma banki ɗaya a tsallaken gaba, duk sai ka tsallake gaba kayi can kusa da teku. Ma'ana mulki baya hannunmu, economy baya hannunmu, bayan soja da 'yan sanda ba ta hannunmu. Kaga razani ne, ƙalubale ne ke fuskantar mu, mun kasa ganewa kuma. Allah rufa mana asiri, Allah sa mu gane. Mai tambayar ƙarshe tambaya yake dangane da cewa wai tsayar da gemu da yanke wando wai al'ada ce ta Larabawa, ba sunnar Annabi ba ne? Sunnar Annabi.
Yasa sai na rubuta muku hadisi a jikin takarda don in karanta muku ku tabbatar sunnar annabi. Dangane da abin da ya shafi tufafi na namiji musulmi, ba a son tufafin namijin musulmi ya yi kasa da idan sawu. Hadisin farko daga Abdullahi dan Umar, manzon Allah ce la yanzuru Allahu yawmal qiyamati ila man jarra thawbahu khuyala. Ubangiji ba zai kalli bawan da ya ja tufafinsa kasa saboda girman kai ba, Allah ba zai kalle shi da kallo na rahama. Wannan hadisi yana cikin Bukhari, yana cikin Muslim. To yana magana cewa kuma wato wannan kuma al'ada ce ta Larabawa. Hadisi na biyu hadisin Abdullahi dan Umar. Abdullahi dan Umar yana cikin tafiya sai manzon Allah ya gani tufafinsa na kasa da idan sawu, sai ya kiraye shi ya ce man haza, wane ne wannan? Sai ce ana Abdullahi, ni ne Abdullahi. Sai manzo Allah ce in kunta Abdullahi farfa izarak, in dai kai Abdullahi din ne kuwa na gaskiyan daga tufafinka sama da idan sawu. Abdullahi dan Umar ya ce farafatu, sai na daga. Kana manzo Allah ce duk kara dagawa dai. Farafatu, na kara dagawa hatta balaga nisfat sati, har sai bai kai rabin kauri. Thumma iltafata ila Abi Bakr, sannan sai manzo Allah ya yawa Abu Bakar mai gefen sai kalli sayyidina Abu Bakar. Fa kala sai ce man jarra thawbahu khuyala, dukkan wanda ya ja tufafin sa kasa dan takama da girman kai, lam yanzur Allah ilayhi yawm al-qiyama, Allah ba zai kalle shi ba ranar tashin kiyama. Fa kala Abu Bakar, sai Abu Bakar ya ce izari izari yastarhi ahyana, ni ko tufafina yakan kwance wani lokaci ba da niyya ba ya ja kasa. Yastarhi yakan sassauta da kansa, ma'ana sayyidina Abu Bakar ba shi ya sassauta shi ba, tufafin yake sabulewa ya ƙwace ya sauka kasa ba da niyya ba, ahyanan a waɗansu lokuta, ba kullum kullum ba, ba koyaushe ba. Fa qala annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai manzon Allah ce da shi lasta minhum ya Abu Bakar, ake baka cikin su ya Abu Bakar, ma'ana baka cikin wanda ya ja kasa da girman kai. Abu Bakar ya samu sai da shi ne ya kasa da girman kai ba. Manzon Allah ce da Abu Bakar lasta minhum, sai kuma wannan ne yake shi da kai lasta minhum. Abu Bakar ba shi ya tafi tufafin da kansa ba, tufafin ya ce in ya ce ba sai ya sake dawo ya miƙe. Sai yake tambayar annabi wannan kuɓucewar kafin in dawo da shi menene laifi na? Sai manzon Allah ya ba wannan hadisi Bukhari ya rawaito, haka Imam Ahmad bin Muslim. Daga nan sai hadisi na uku na Al-Ala ibn Abi Abdurrahman daga babansa ya ce sa'altu Abu Sa'id al-Khudri, na tambayi Abu Sa'id al-Khudri nace dangane da al-izar tufafi na namiji. Fa qala ukhbiruka bi ilmin, zan baka labari ta hanyar ilimi ba ta hanyar jahilci ba. Sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, na ji manzon Allah da kansa yana cewa uzratul muslimi ila anfasi saqaihi, ai tufafin mummuni zuwa ga rabin kauri ne. Abu Dawud ya rawaito wannan da Ibn Majah cikin sunan da Imam Malik a cikin littafin Muwatta. Daga nan hadisi na huɗu na Huzaifa ibn al-Yaman ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kama naman da ke nan kasa da gwiwata, wani turin nama da ke kasa da gwiwa sama da kauri, ya ce nan ne ya kamata tufafin mummuni ya tsaya. Yace in ba nan ba sai ƙara kamo ɗaya daga kasan shi, ya ce ko kuma nan, ya ce in ba nan ba sai ƙara kamo ɗaya kasa da shi, sai ya ce sai kuma nan dab da daidai idan sawu, sai ce bai halatta ba tufafi yayi kasa da nan. Fala haqqa lil izari tilka abaini, bai dace ba tufafi ya hau kan idan sawu, lalle zan to sama da idan sawu. Ma'ana ga wannan naman nan gurin nan idan ka bar gwiwa ta kafa nan gurin sai ce ko nan, sai ce ko kuma nan, nan gurin ga idan sawu, sai ce tufafi ba yadda haƙƙin ya hau nan ballantana ya sauka nan gurin, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. To shi kuma wannan Imam Bukhari ya rawaito shi, ka Imam Tirmidhi kai da Imam Nasa'i duk suka rawaito shi. To ya zaka ci game da wannan? Sannan ga hadisin Bukhari da ya ce ma asfala ka abaini min al-izari fa finnar, duk abin da ya kasa da idan sawu na tufafi to wannan kuma ya shiga cikin wuta kenan. To wannan kuma sai zama al'adar Laraba kenan dangane da tufafi kenan. Dangane da gemu kuwa hadisai sun fi 40 akan gemu, hadisi 40 manzon Allah na maganar ku tsayar da gemu, ku cika gemu, ku tsayar da gemu, ku cika gemu. Shi kenan sai ka ce manzon Allah yana yaɗa al'adar Larabawa kenan. Wannan tuhuma ce ta manzon Allah. Ne an matsayin wanda ya tuhumci manzon Allah kuma ya kai fatawa haka da sauri ya kai wannan fatawar da kai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisin da Imam Tabarani ya rawaito fil Awsat, fil Mujam al-Awsat, ya ce waffirul liha wa khudhu min ash-shawarib, ku cika gemu amma gashin baki ku rage shi. Waffiru at-tawfir, cika abu, ku cika gemu Amma gashin baki ku rage su ku ga jannan. Wannan Imam Tabarani fil Awsat. Imam Ahmad ya rawaito hadisi cikin Musnad ɗinsa daga Abu Huraira, manzo Allah ce u'ful liha wa juzzu shawari, ku cika gemu ku rage gashin baki, wa ghayyiru sibakum, idan furfura ta fito ku fatar da ita ta hanyar sanya lalle. Wala tushabbihu bil Yahudi wan nasara, kada ku yi kamanceceniya da yahudu da nasara. Ma'ana ya halatta mutum ya bar furfura, ya halatta kuma in ya tashi fatar da ita ya sanya lalle, amma kar ya sa bakin abu ya ɓoye furfura, bai halatta ba, wannan bid'a ne, haramun ne. Ko dai ka bar furfura ka yadda take, ko kuma kai mata lalle ka sa ƙunshi, wannan shine sunna, shine mustahabbi. Amma ka sa wani bakin abu ka ɓoye, wasu kuke wata a ce wata yaro ne, to kuma ka riga ka idan ka ɓoye furfura ma ganewa za a yi. Baka ji wani da ya ɓoye furfura yadda aka ce masa qalat araka khadabta Shayba qultu laha satartuhu anki ya sam'i wa ya basari faqahqahat thumma qalat fi ta'ajjubiha takasara al-ghishu hatta sara fi sha'ri. Tace na ga ka ɓoye furfura, ya faru ne? Sai ce Allah sarki masoyata, na ɓoye miki shi ne, na ɓoye miki farin gashi dan ya daina zare miki ido. Sai ta fashe da dariya ta ce algushu yayi algushu, har gashi ma sai an yi masa algushu. Imam al-Bukhari da Muslim sun rawaito hadisi, manzo Allah ke khaliful mushrikina oh shawarib wa awfirul liha. Bukhari da Muslim, wai na kawo shi a ƙarshe saboda muttafaqun alaihi bayna shaukai bayna shaykhai. Ku saba wa mushrikai, ku cika gemu, ku rage gashin baki, haka manzo Allah ya faɗa. Sai wani ya zo ce muku al'adar Laraba ne, ku yarda? Duk waɗannan hadisan kuma sai kai suna ga cikin Bukhari ga Muslim. Ba laifinsa ba ne ba, laifinsa guda ɗaya shine da bai sani ba, amma kuma da bai sani ba da sai ce bai sani ba, dan ba karantar da shi ba. Kowane tsuntsun kukan gidansu yake yi, ko ba haka ba? Idan a gidanku ana karatun Qur'ani da hadisi sai ka fahimci abin da Qur'ani da hadisi suka ce. Idan a gidanku ba a karatun Qur'ani da hadisi, wallahi tallahi babu yanda za ka fahimci Qur'ani, babu yanda za ka karanta hadisi. Kowane surutu za ka yi a duniya, aya ce kawai ya ba, hadisi ne kawai za ka iya kawo wa daidai ba. Amma ka iya batanci, har ka zagi Muslim, har ka zagi Bukhari, har ka faɗa musu bakaken magana, ka faɗa wa iyalai gidan Annabi ko sahabban Annabi bakaken magana, amma da an ce ja aya, wala yakadu yubin, jawo hadisin manzo Allah, la yakadu yubin, kawo sahihin tarihi, la yakadu yubin. Bal kazzabu bima lam yuhitu bi ilmihi wa lamma ya'tihim ta'wiluhu kadhalika kazzaba alladhina min qablihim fanzur kayfa kana 'aqibatu adh-dhalimin. Mutane sukan kare ta abin da ba su da ilimi a kai. Ya kamata da su ce ba mu sani ba. Me hukuncin gemu? Ce wallahi ban sani ba. Me hukuncin gadar ta tufafi? Ce ban sani ba. Amma sai mutum ce al'adar Laraba ne bayan ga sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan idan hadisi Muslim ya kawo, sai mutum ya zagi sahih Muslim, sannan kuma ku ku karɓi bakuncin sagarin ku, mutum ya zagi Imam Muslim sannan ku karɓe shi. Wa ko waɗanda suka ɗaukan wa kansu duk inda Ja'far ya je, su kuma sai sun je garin sun zage shi ko sun yi masa raddi. Shi kenan da suka zo nan garin sai suka samu kasa mai dausayi a tashar BRTV, ya ka ba su dama suka yi zage-zage, duk suka yi abin da suka tafi. Amma da suka je Bauchi yara ba su ba su daɗi ba, sai suka je da suka yi da'awar ilimi sai yara suka tsaya aka tattauna sai suka gudu. Ma'ana Ja'far din da yake tare da ku a Kano, kun kasa cewa komai a Kano sai a nan wurin. Shekara 5 da suka wuce suka yi program na haɗin gwiwa tsakanin kaza da kaza da shehin kaza da shehin kaza, program na haɗin gwiwa live rediyon Kano suka sa live, aka yi awa 2 banda zagin Ahlus sunna da zagin Ja'far. Wannan haddace biyu, wannan haddace biyu, wallahi ba za su haddace ido 10 ba su duka. To da haka za a yi addini, wai kuma suna son dole sai an bi su, dan me za a bi su jahilai? Kun ga dai mutanen biyar ne ma sai kuma adalci ya rama, ba haka aka yi ba, ni ma rama ne ko bai halatta ba. Bari in bari haka. Wai Maryam mahaifiyar Annabi Isa alaihi salam tana cikin annabawa tunda ita ma an yi mata wahayi. Menene gaskiyar wannan zance? Wannan zance ba gaskiya ba ne ba. Ko ta ba ko waɗansu daga cikin malamai wanda suke amfani da faɗin kalmar wahayi sai su ɗauka cewa duk wanda aka ce an yi masa wahayi To shi kenan ya zama annabi kenan. Wahayi ke mayar da mutum annabi. To kuma wahayi ba shi ke mayar da mutum annabi ba. Inda haka ne da mahaifiyar Annabi Musa ma ta zama annabiya, inda Allah ce wa auhayna ila ummi Musa an ardi'ihi fa idza khifti alayhi fa alqihi fil yam wa la takhafi wa la tahzani inna radduhu ilayki wa ja'iluhu min al-mursalin. To da haka ba annabiya bace ba, kamar yadda mahaifiyar annabi Isa alaihi salam Maryam ita ma ba annabiya bace ba. Nassin da ke nuna ba annabiya bace ba da Allah madaukakin sarki ya faɗa cikin suratul Ma'ida, man masih ibn Maryama illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul wa ummuhu siddiqa. Kaga nassun fi mahallin niza kenan. Mal masih ibn Maryama illa rasulun, annabi Isa dan Maryam bai zama ba face manzo, qad khalat min qablihi ar-rusul, manzanni sun shuɗe kafin sa, wa ummuhu siddiqa, mahaifiyarsa kuma siddiqa ce. Ma'ana da sai Allah ce wa ummuhu nabiyya ko nabiyya ko rasula ko na makamancin haka, amma sai Ubangiji ta ce wa ummuhu siddiqa kana ya'kulani ta'am انظر كيف نبين لهم الآيات ثم انظر أنا يؤفكون. Kana shi annabi Isa da kuma Nana Maryamu sun kasance su biyun ya'kulani ta'am, suna cin abinci. Menene ma'anar a ce suna cin abinci? Ma'ana ba su da siffa ta ilahantaka, su ba alloli ba ne, Allah baya ci, Allah baya sha, Allah sai dai ciyar amma shi ba zai ci ba. Amma sai Allah ce kana ya'kulani ta'am, sun kasance suna cin abinci. Don saboda haka kenan bayi suke ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala, halitta ne su Allah ya halicce su su biyun. Na Maryamu halitta ce ta Ubangiji, haka annabi Isa alaihi salam halitta ce ta Ubangiji, ba ta ba ne nashi, sannan kuma ba ɗaya daga cikin su da yake da siffa ta ilahantaka, kowanne abdu ne. In huwa illa abdun an'amna alayhi wa ja'alnahu mathalan li bani Isra'il. Dan haka dai wannan shine zance mafi inganci wanda yake da goyon bayan dalilai na Alqur'ani da hadisai sahihai na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da lafiyayyen tarihin da ba gurbatacce ba. Duk wani malami da zai da'awar cewa da na Maryamu annabiya ce, mahaifiyar Annabi Musa ma annabiya ce, wannan kaulin saqit arim an dalil khalin an burhan, magana ce wadda ba ta dalili, ba ta da hujjar da ke ƙarfafa ta. Wannan ke tambaya kan cewa sanya hijabi da ya mace musulma take yi, shin za ta yi ne ko da izinin miji ko kuma sai in miji ya yarda sannan za ta sanya hijabi? Ya mace daga lokacin da ta zama baliga fitarta daga gida dole sai da hijabi, ba sai ta tuntuɓi mahaifinta ba, sannan in tana da aure ba sai ta tuntuɓi mijinta ba. Hasali ma idan mahaifi ya ce ya kar ta sa hijabi, za ta ce dole sai na sa tunda Allah ya wajabta mu. Idan miji ya ce da matarsa ba na son ki sa, dole ta sa tunda Allah ya wajabta mata. Ubangiji ta'ala ya wajabta ya mace ta sanya tufafi da za ta sarfe jikinta sama da ƙasa gaba ɗaya. Suratul Nur ta yi bayani akan suturce sama, wal yadribna bi khumurihinna ala juyubihinna wa la yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihinna zuwa ƙarshe. Al khumur jam'i na khimar, khimar shine duk suturan da zai rufe kan mace zuwa kirjinta, ta yadda ba za a gane tudun kirjinta ba. Tufafi wadatacce mai kauri sannan mai yalwa, wannan shine khimar. Dole mace ta sanya khimar, ka sa masa suna gyale, ka sa masa suna zane, ka sa masa suna riga mai kauri, dole dai ta rufe kanta ta yadda gashin kanta ba zai bayyana ba, kunninta ba zai bayyana ba, wuyanta ba zai bayyana ba, sannan ya rufe kirjinta. Wannan shine khimar. Ubangiji ce wal yadribna bi khumurihinna, lalle su sanya wanda zai rufe kansu har ya zuwa kirjinsu, domin jiyo jam'i ne na jayib. Jayib yana ɗaukar ma'ana biyu a larabci. Ma'ana ta farko wuyan riga, ana kiran shi da suna jayib. Sannan ma'ana ta biyu aljihu, ana kiran shi da suna jayib. To a nan gurin ala jiyubihinna ba wai su rufe aljihunsu ba, ma'ana su rufe wuyan rigarsu. Su rufe wuyan riga ma'ana su rufe kirjinsu, kinaya ce Ubangiji ta ala ke yi dangane da suturce ƙirji. To aya ta cikin suratul Ahzab kuma sai ta yi bayanin suturce kasa, ta yadda kar a bar wuri a waje, kar a bar kafa a waje. Ya ayyuhan nabi qul li azwajik wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina alayhinna min jalabibihin zalika adna an yu'rafna fala yu'zain wa kana Allahu ghafurur rahima. Ya kai wannan annabi fadawa Wato ainihin matanka, faɗa wa ƴaƴanka, faɗa wa mata na mummune gaba ɗaya cewa yudnina alaihinna min jalabibihinna. Al-jalabib jam'i ne na jilbab bi kasr al-jim. Jilbab dogon riga da mace za ta sa ta sauka har ƙasa. Yudnina alaihinna min jalabibihin, su kusantar da rigunansu wato daf da ƙasa, shine yudnina alaihinna min jalabibihinna, su kusantar da su daf da ƙasa, kar su tsage tufafin su ya nesa da ƙasa, a'a su kusantar da su dab da ƙasa. To ko babu yanda za a yi tufafin ya mace zanto dab da ƙasa sai in ya zama ƙasa da idan sawu. To shine ƙasa da idan sawu din, ko dani ɗaya ko zira'i ɗaya ko abin da bai kai haka ba, duk yadda ta yayi, ko ya ja kasa ko kare ya ja kasa, inda ya sauka ƙasa da idan sawu. Wannan ba haka ake so, lalle ya sauka ƙasa da idan sawu. Shine idan muna da ilimin da bihin. Sai Allah ya ce zalika adna an yurafna, hakan shine zai kusantar da mata mu sai sa gane wannan mummuna ce. Fala yu'zana, ba za a cutar da su ba, ba za a mu'amalance su ba yadda ake mu'amalantar fasikai masu tallafa kansu, masu kaɗa wa kansu kararrawa ta hanyar tufafin da suka sa na fitsara da rashin mutunci. Fala yu'zaina wa kana Allahu ghafurur rahima. To wannan wajibi ne wa su mata wannan, sawa'un miji ya yadda ko bai yadda ba. Haka ne ba ta neman lafiyar su zuwa cikin hijabi, ba haƙƙinsa ba ne ba. Kamar yadda ba ta neman izinin sa don za ta yi sallah ta farilla, ba haƙƙinsa ba ne ba. Dan ya ce ba ya son sallah za ki daina? Haka in ya ce ba ya son hijabi ba za ki daina hijabi ba. Haka ba ta neman izinin mahaifinsa za ta yi hijabi. Dan baban ki ya ce ba ya son ki yi sallah sai ki daina sallah farilla, to haka dan ya ce ki daina hijabi ba za ki daina son hijabi ba. Da haka ya kamata wannan a lura sosai da sosai, dan akwai mazajen da ba su da shi, waɗanda suke wato ainihin kishi ya riga ya mutu murus a cikin zukatansu. Wasu ya fi son matarsa ta yi shiga ta kwalliya ta burgewa don ya nuna wa abokanansa cewa yana kyakkyawar mace. Akwai mutumin da suke yin haka, idan mata ta sun hijabi sai riƙa faɗa, yanzu sai ina so in fita kuma cikin abokan nan ni haji ya haka da ke suka su gudanar su ne wannan, ma'ana ya fi son ta sanya irin gyalan nan da ake cewa ta yani dankali. Akwai gyale ta yani dankali ko kuma jahannama salamu alaikum, ko gyalan nan da ake cewa wai jahannama kuma ake salamu alaikum, har ba sallama a cikin jahannama. Ko kuma gyale haka dai rashin kirki da rashin mutunci ne kawai, na rashin kirki. To wannan bai dace ba. Dan namiji mai kishi bai kamata ya bar ƴarsa, matarsa, duk wata wadda yake da hannu a kanta mata fita cikin wannan halin. Dan ya tare cikin saba wa Ubangiji, ya tare cikin barna. Kuma duk namijin da bai da kishin matarsa ba zai shiga aljanna ba, haka manzon Allah ya faɗa. Da yi la yadkhulul janna. Ka fi son matarka ta fita tsirara, ka fi son ƴarka ta fita tsirara, tana fita tana karairaya, manzon Allah ya ce ba za ka shiga aljanna ba, ko ba aljanna har sai ka tuba. Allah ya tsare mana imanin mu da addinin. Wannan mai tambayar yake cewa ina son bayani game da ladubba da suka shafi Alqur'ani mai girma, karanta shi da riƙe shi, ajiyarsa. Alal misali, na farko, ajiye shi a ƙasa ba tare da an ɗora shi akan wani abu ba, ya halatta ko bai halatta ba? Kamar yanzu nan ina wurin tafsirin sa Qur'ani a gabana haka, in buɗe shi, shi ya fi, ko in ɗora shi akan cinyata, ko in ɗora shi akan wani katako irin wanda ake ɗora Qur'ani. Ko shakka babu ɗora shi akan cinya ko ɗora shi kan wani katako na ɗora Qur'ani ya fi girmamawa. Amma idan mutum ya ajiye shi a ƙasa ba za ka ce ya yi haramun ba, tunda ba mu da nufi karara da ya nuna yin hakan haramun ne. Sai dai girmama shi shi ya fi, to kuma ka riƙe shi a hannu ka buɗe akan cinyarka shi ya fi girmamawa, ko ka ɗora akan wani katako ka buɗe shi ya fi girmamawa. Allah ko ya ce wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub. Alama ce ta kawar bawa a ga yana girmama dukkan wata alama daga cikin alamomin dokokin Ubangiji. A iya ɗora wani littafi wanda ba Alqur'ani ba akan Alqur'ani? Babu wani nasi karara da ya nuna haramcin ɗora wani littafi na addini wanda ba Alqur'ani ba kan Alqur'ani. Nasi karara babu akai, amma dai mafi kyau shine ya zanto Qur'ani ne a saman kowane littafi. Amma wani littafi kan wanda ba na addini ba, to kaga wannan ai bai kamata ma a ce wani ka dora shi akan Alqur'ani ba, kamar wata jarida, kamar wani novel, kamar wani abin da ka zo ka dora akan Qur'ani, wannan kan ai bai dace ba. Amma ana magana kamar littafin hadisi ko fiqh, sai ka ajiye Qur'ani sai ka dora littafin hadisi ko fiqh a kansa, ba wani nasi kararar da yake kai haram abin da kai, amma dai mafi kyau shine zanto Qur'ani na sama, waɗancan littattafai suna kasa, saboda faɗin waccan aya wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub. Sannan Qur'ani Akwai babba akwai ƙarami, dole babba kan ƙarami, a'a, wannan wajen bugu ne babba da ƙarami, amma duk Qur'ani ai Qur'ani ne, ko ba haka ba? Duk Qur'ani ai Qur'ani ne, wajen bugu ne sai ai babban bugu ko ƙaramin bugu. Ina jin ba za a ce ba ƙaramin Qur'ani da babban Qur'ani. Ina jin idan mutum ya faɗa ko yana nufin babban bugu da ƙaramin bugu, wajen bugawa, wajen rubutu. Yana ganin ya iya ɗaukan juzu amma a dora kan izu 60. Eh, idan yi haka babu wani laifi. Juzu amma ma ai Qur'ani ne, aya kai ma suratul Qur'ani, suratul Fatiha ma suratul Qur'ani. Wa laqad atainaka sab'an min al-masani. An saukar da wannan aya cikin suratul Hijr. Suratul Hijr ko Makkiya ce, a lokacin ba gama saukar da Alqur'ani ba, amma aka ce Alqur'an al-azim. Kaga lokacin da sun yi magana ba su sauka ba, to Ali Imran ba su sauka, suratul Nisa ba su sauka ba, suratul Maida ba su sauka ba, amma aka ce mun ba su Alqur'ani, bayan ku akwai ragowa, akwai sauran ababai. A cikin wani sashi na Alqur'ani ana iya kiran shi da suna gashi a cikin sallah Allah ya ce faqra'u ma tayassara min alqur'ani. Yace sannan kuma a iya wa karatun alqur'ani sallama, yanzu za ka iya masa sallama. Shi ne ba zai ansa ba sai ya je kan gaba. Idan ya je kan gaba ko ƙarshen aya ko inda ma'ana ta cika, ko da ba ƙarshen aya ba ne ba, sai ya ansa. Yanzu da cikin karatu sai ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa lahum yahzanun, ba zai ansa ba nan har sai ya karanta allazina amanu, gaba din kenan, kan gaba. To sai ya ansa a nan wurin, sai ya ce wa alaikum assalam, sai kuma ya sake isti'aza, sai ya ci gaba. لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم. يأتي ولا يحزنك قولهم، كوني السلام عليكم، سي وعليكم السلام. Dan wala yahzunka qawluhum cikakkiyar ma'ana ce. Inna al-izzata lillahi jami'a jumla ce wadda ba ta da alaka da wata. Shi yasa ma waɗansu malamai suka ce bai halatta ba ka ce wala yahzunka qawluhum inna al-izzata lillahi jami'a kai wakafi a nan. Bayan ka ki wakafi a qawluhum ka zo jami'a kai wakafi, dan sai ba da mummunan ma'ana. Sai zanto innal izzata lillahi jami'a min maqulil qawli, to kuma sai ba da ma'ana mara kyau. Wato magana su cewa izza ta Allah ce kare bakanta mare, wato manzo Allah da bakin ciki idan an ce izza ta Allah ce, kaga ya ba da ma'ana mara kyau. Yasa dokar karatun alqur'ani lalle ne alwala da alamatul waqf wal ibtida. Da yawa daga cikin masu karatun alqur'ani sukan bayar da muhimmanci wajen gunna, wajen nudu, wannan duk yana da kyau, amma ba abin da yafi muhimmanci cikin karatun alqur'ani irin makarijul huruf, sifatul huruf, alamatul waqf wal ibtida, min aina abda wa aina aqif, ta ina zan fara, idan na tsaya na kakare a ina zan taka birki, sannan in na taka birki a nan na iya farawa da abin da ke baya ko sai na koma na ɗauko yadda ma'ana za ta dace. Dan wannan yana da alaka murtabitun bil ma'ana, yana da alaka da ma'ana. Ko yaya sai wani abu ba daidai ba sai da ya ba da ma'ana mara kyau ga mai saurare. Tambayar ta ƙarshe ce, a wani hadisi an ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya hana mu bayyana wa juna karatun alqur'ani. Shin wannan ya shafi har a wajen sallah? Kuma yaya za a yi kenan a wajen kwami ko tilawa tare da mutane a masallaci ko a makaranta? Wannan hani da manzo Allah ya haka ne, kar ku bayyana wa junan ku alqur'ani mai girma. Wanda ya shafi ko a ina. Ko a masallaci kuke karatu, wancan na yi, wancan na yi, to kamata ya kowa ya sassauta muryarsa yadda naka ba zai shiga cikin nawa, nawa ba zai shiga cikin naka ba. Amma idan ka daga murya na daga, nawa zai shiga cikin naka, naka zai shiga cikin naka. Hana nan kike ya hana ka cewa. Haka kuma ko da ake gadi kake wancan na yi, wancan na yi, kowa ya daga murya, to kowa zai shiga cikin na kowa kenan. Dokar shi ne sai sassauta murya gurgurdan yadda zan da kaina, kai ma ka sassauta murya gurgurdan yadda zaka da kanka. In ba haka ba sai na shiga cikin nawa. Wannan ya shafi ko ina, ko a cikin sallah ko a wajen sallah, duk dokar ɗaya ce yadda manzo Allah ya bayyana alaihi salatu wassalam. Ban yi ba. Wannan gaske ne, idan mutum yana so ya haddace alqur'ani kan sai ya daga murya a wajen kirkadi, to sai in ja can gefe nesa da inda wannan yake. Dole sai na tsaya kusa da malam Sa'idu, shi sai yana da yi nan wurin, ya je yana ta kwami ya daga murya, ni ma in je yi ta yi, amma ba sai mun zo kusa da juna ba, ina yi yana yi nawa yana shiga cikin naki. Da Allah masu tambayoyi su yi haƙuri. Na farko tambayoyin da kan yi yawa matuƙa ta yadda tace su ma yana da wahala. Na biyu, idan wani ya tashi rubuto tambayoyi, a madadin kawai ya yi maka tambaya sai ya baka labari. Kai mutum ya yi shafi biyu ko shafi uku kafin ka gano inda tambayar take ka gama wahala. To don saboda haka wannan yake sa tambayoyin suke bani wahala ƙwarai har kafin a iya tacewa a iya samun wanda ta dace. Wani kuma ya tuno da tambayar da an sha ba da amsa a kansu. Mai tambayar yau ya ce ya ji wani malami ya karanta wannan aya wa abudullaha wa la tushriku bihi Shay'a wa bil walidayni ihsana. Sai ce wai idan Imam, wato limami, a cikin sallah ya jinkirta dagowa daga ruku'i ko sujada da nufin wani ya riski wannan ruku'in ko sujadar, to ya yi shirka. Har kuma yake Qurtubi ne ya faɗa haka a cikin tafsirin. To amma kuma mun je mun duba cikin tafsirin Qurtubi ba mu ga hakan ba. To kaga wannan ta fito tsakanin ku da imanin, tun da duba Allah ya taimake ni, ba ni ne na faɗa ba, kuma ni ba ni nake da wannan ra'ayin ba, asali ma ni kishiyar wannan ra'ayin nake da shi. Suka ce baya da haka mun karanta a cikin littafin fiqh sunna cewa liman zai iya jinkirta rakar ruku'i domin wani ya zo ya samu wannan raka'a da ake ciki, ko ya jinkirta sujada idan ya ji alamar mamu ya taho domin ya samu wannan sujada da ake ciki. Har kuma sai kuma sabi mai littafin ya kawo hadisi wanda ya ce Imam Muslim da Ibn Majah suka rawaito shi. Sai magana ta riga ta kare idan an ce an rawaito hadisi cikin Sahih Muslim. A taƙaice dai, jinkiri da liman zan yi don wani ya riski sallah, wannan ya yi muni matuƙar har a ce wannan ya dinga ne haka ya yi shirka. Wannan ganganci ne, ban tsammanin Imam Muslim zai faɗi wannan magana. Ya tabbata cikin hadisi masu ɗimbin yawa, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yakan ce ya so da dama yakan shiga sallah da nufin in tsawaita ta, sai in ji kukan yaro, sai in gajarta ta, dan wato manzo Allah sai in fahimci a cikin mamudin mahaifiyar yaron na cikin, sai in yi maza in sakan masa mahaifiyarsa. To a nan manzo Allah ya ji saboda wancan ya ji wancan mace da ɗanta uku mata kuka. To a nan wani ta ga zo munin magana ke. Ina gani akwai gaggawa cikin ɗaukan hukunci haka kai tsaye, mutum ya ce abu kaza shirka ne, abu kaza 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 ne, ba tare da ya tantance ba. Ina da muke wa ɗaliban ilimi, kafin mutum ya faɗi kowace magana ya tabbatar tana da mahalli cikin addinin musulunci, kar mutum ya gaggawa faɗin magana. Da kan za ta farko yana tambaya ne akan matsayin ajiyar kayan abinci, kamar mutum ya sai wake, gero, dawa, masara da sauran waɗansu kayan buƙata a lokacin kaka, yana jira lokacin rani ya yi ya sayar, ya halatta ko bai halatta ba? Amsa: ya halatta, matuƙar ya sai waɗannan kayayyaki ne a lokacin kaka, domin idan rani ya yi ya sayar ya ci riba, ya halatta. Abin da bai halatta ba shine mutum ya tashi saye lokacin rani, babu abin ya ce zai saya, domin ka sai abu lokacin araha, ka sayar lokacin da farashin sa ya tashi, wannan shine hakikanin kasuwanci. In ba wannan ai ba kasuwanci a duniya. Amma a lokacin da farashin abu ya tashi sai ka ce bari ka saye shi ka ajiye don ya ƙara tashi, jama'a su jigata a shiga cikin halin kakanikayi, to wannan shine haramun, haramun, haramun. Kun ga akwai bambanci tsakanin guda biyu. Domin a yanzu idan ka ce lokacin kaka bai halatta mutane su sai kayan abinci ba to ajiye, abin da zai faru shi ne manoma za su yi hasara. Manoma lokacin da suka noma kayan abincin su, gero, dawa, shinkafa, masara, maiwa, alkama da sauran kayayyaki, za su ajiye na bukatun gida, za su sayar da wani dan bukatu na yau da gobe. Sai ya sayar ne zai aurar da yarsa, ko ya kara aure in zai kara, ko ya aurar da ɗansa, ko ya gyara darnin gidansa, dangar gidansa ma wani sai inda kaka zai gyara. Ya yi riga ta zuwa juma'a, daga nan wurin kuma sai badare in ya kai. To sai kace bai halatta bai sayar, ko in ya san sayarwa bai halatta ba kuma a saya, to me ke faruwa kenan? Idan ka haka ma ka gurgunta noma, baka bai mutane kwarewa nake noma ba, ya kamata ka ba da halaccin a saya. Illa iyaka ba yadda za a iya sai abu lokacin kaka a cinye shi a lokaci. To idan an cinye su, to da rani kuma a cinye, dole sai wani ya ajiye ya kai rani. Wannan wani gwamnati ne, yan kasuwa ne. Bambanci tsakanin mutane masu imani da takawa cikin harkokin kasuwanci da wanda ba su da imani da takawa shi ne. Shi mai imani da takawa zai sai abu kwano ɗaya ₦50, lokacin rani sai zai sai da shi ko 65 ko 70, ya hakura da riba kaɗan. Mara imani, mara takawa, mara tsoron Allah yana son sai ya kai 100, sai ya kai 110, sai ya kai 150, ya ninka su uku, saboda baya da sosai, baya da jin kai, baya da rahama. To kuma wannan shine amfanin inda gwamnatocin mu za su yi dabara, sai daga cikin hanyoyin ƙarfafa noma da kaka su rinka ware miliyoyin kuɗi suna sayan kayan abinci su ajiye. Domin idan ma ba su sai gero da dawa da masara da shinkafa ba, kamfanonin giya daga kudancin ƙasar nan, idan ka haka ma ka gurgunta noma, baka bai mutane kwarin gwiwa nake noma ba.
Ya kamata ka ba da halaccin a saya. Illa iyaka ba yadda za a iya sai abu lokacin kaka a cinye shi a lokacin. To idan an cinye shi, to da rani kuma a cinye. Dole sai wani ya ajiye ya kai rani. Wannan wani gwamnati ne, yan kasuwa ne. Bambanci tsakanin mutane masu imani da takawa cikin harkokin kasuwanci da wanda ba su da imani da takawa shi ne. Shi mai imani da takawa zai sai abu kwano ɗaya ₦50, lokacin rani sai zai sai da shi ko 65 ko 70, ya haƙura da riba kaɗan. Mara imani, mara takawa, mara tsoron Allah yana son sai ya kai 100, sai ya kai 110, sai ya kai 150, ya ninka su uku, saboda baya da tausayi, baya da jin kai, baya da rahama. To kuma wannan shine amfanin inda gwamnatocin mu za su yi dabara, ɗaya daga cikin hanyoyin ƙarfafa noma da kaka su rinka ware miliyoyin kuɗi suna sayan kayan abinci su ajiye. Domin idan ma ba ku sai gero da dawa da masara da shinkafa ba, kamfanonin giya daga kudancin ƙasar nan su suke zuwa su saye masara a ƙasar Zaria da ƙasar Tudun Wada a jihar Kano da Garko da sauran wurare, su tafi da ita a je a yi barasa, nan mutanen mu na jin yunwa. Saboda duk ɗan kasuwan da zai sai kayan abinci a irin wannan wuri, wanda yake da kuɗin da ya sai a kori kura ɗaya ne ko a kori kura biyu, saboda kasuwancin da ya riga ya kare. Sai dai inyamuri ɗaya ba musulmi ba, ina nufin arnin inyamuri guda ɗaya da gajeren wandonsa sai ta da tirela biyar, shida, wani 10 da kuɗinsa a makale cikin gajeren wandonsa. Ka tafi can wurin don a je a yi giya, kuma nan mutane suna jin yunwa. Saboda ba mu da tsari na ma'aikatan ayyukan gona na gwamnatocin jihohinmu, ba su da tsari na tallafawa noma, tsari mai kyau. Waɗansu suna da yi, amma waɗansu kwata-kwata zai ne ba sa komai. Idan haka nan gurin ya kamata mu faɗa ku. Idan baka da abinci baka iya tsayawa da kafarka, in baka da abinci ma baka iya rigima, in baka da abinci ma baka iya faɗa, baka iya kwato haƙƙinka da aka ƙwace maka, ballantana wanda kake sa ran ka samu nan gaba. Menene hukuncin karatun boko a cikin addinin musulunci? To bari in tambaye ku, menene boko? Me boko? Ilimin zamani. Wani ya ba da sai mu kuma karatu, sai ne kuma sana'a. Shi kenan, ko ka ce masa sana'a, ko ka ce ilimin zamani, ko ka ce karatu. To waye yake haramta karatu? To waye yake haramta ilimin zamani? To waye kuma yake haramta sana'a? Kaga wanda ya zama jahilci mai da wani zai ce boko haramun ne. Ka iya cewa kila hanyar da ake bayar da boko ya zanto akwai kuskure a ciki. Ta kuɗa ya'ya maza da mata baligai a ɗakin karatu guda ɗaya. Wannan akwai kuskure a cikin hanyar, amma cikin karatun ba kuskure ba ne ba. Hanyar sai aka samu kuskure. To sai a gyara hanyar sai a ci gaba. Yanzu kawai dan kuda ya faɗa cikin ruwa na ina jin kishirwa, sai in ce kai kudan ka zaro ne bari in zubar da ruwa da mutu kishirwa ne zan yi? Sai in binne shi sai jin shan ruwa na. Ba shi kenan ba. A gyara hanyar da za a bayar da boko ita ce magana, amma ba boko ba. Boko ba shine matsala ba. Hanyar karantar da boko ita ce za a iya samun matsala a cikinta. Amma shi kansa karatun sana'a likitanci ne, duk abin da ake karantawa daga cikin fannoni galibin su wanda ake da matuƙar buƙatar su ne a cikin rayuwa ta yau. To idan mutane ba su karanta su sun sai ne. Yau ne nake jin wani rahoto a cikin wata tasha ta talabijin cewa inda aka fi shan wahala ta kayan ta abinci ita ce Afirka, amma kuma Afirka ita ce kaɗai yankin duniyar da ruwansu mai kyau gyararren ruwa tsakanin na ƙarƙashin ƙasa wanda ba turansu ba da wanda yake yawo a cikin gulabe, a cikin rafi namu da kududdufai namu da kwari namu, wannan ruwan da yake cikin mu gaba ɗaya Afirka muna amfani da kashi 4 cikin 100 ne, 96 cikin 100 ba a amfani da shi, ko don noma, ko don kiwo, ko don sha, ko don abinci. Me ya kawo rashin amfani da shi? Ilimi ko jahilci? To ka gani, in mutane na da ilimi kaga za su amfana da wannan. Amma sai sun mutane kal'isi fil bayda'i yaqtuluha az-zama wal ma'u fawqa zuhuriha mahmul. Tamfar taguwa a sahara an sa mata salka ta ruwa a gadon bayanta, ita ruwa na neman kashe ta dan ba ta da dabarar da za ta tsaya ta sauko da wannan salka din ta buɗe ta ruwa. To haka muke tafiya, muna tafiya kan arziki ba mu san akwai su ba, muna bi cikin sa ba mu san akwai su ba, saboda rashin karatu. To da haka karatun boko abu ne mai matuƙar muhimmanci a cikin rayuwa, amma abin da yake wajibi a gyara shi ne hanyar bayar da karatun boko. Idan akwai tangarɗa a ciki sai a gyara ta.
Wannan kuma gyara yana da mataki mataki, tunda muna bin tsari na federation, akwai wani ɓangare na cin gashin kai na jihohi tsarawa kansu siyasar bayar da ilimi. Gwamnatin tarayya ba za ta zo ta farlanta maka ba a makarantun ku na sakandare in kun ware maza daban mata daban, a makarantun ku na sakandare in kun ce ƴan mata su sa hijabi a nan jihar Borno, a jihar Yobe, shikenan waɗanda suke wata jihar daban ba wannan ba, a Bayelsa, a Ekiti, a ina ne, ko kuma sun ce za su fi tsirara haihuwar uwarsu. Sai mutum a Najeriya kuke ko ƴan Najeriya ne, kun kudu ya baka iko, amma ku ƙyale mutum hijabi. Bayan yarinya ta sa ɗan tofi, ta sanya zane, ta sa doguwar riga har ƙasa, yudnina alaihinna min janabibihinna zalika adna an yurafna fala yuzain. Ku je ku wannan kasa ɗaya al'umma daban-daban, ba wai kasa ɗaya al'umma ɗaya ba, kasa ɗaya al'umma daban-daban. Plate ɗaya amma wannan ƙwayar wake wasu ta shinkafa. Duk nan ko wannan ko gashin kansa, ba yanda za a yi shinkafa ta riƙe ta zama wake, ba yanda za a yi wake ya riƙe ya zama shinkafa, amma kuma wake ba zai ci shinkafa ta fita daga cikin plate ɗin da ta cancanta ba, ita ma shinkafa ba za ta ci da wake ba, ta fita daga cikin wannan plate na ta cancanta. Aina ne kun gane. Wannan yana cewa babban musibar da take damunsa shi ɗalibi ne, kuma ba yadda za a yi je makaranta sai ya shiga taxi. To kuma galibi idan ya shiga taxi za a shiga da mata, da wuya ya shiga da alwala ba ta kare ba. Ya zai yi? To ba a kasa mana. In bai shiga da alwala sai wannan ta kare. Yake yana cikin shekaru na balaga, abin yana damun sa, ya rasa inda ya sa kansa, dole ya shiga taxi. To kuma wani lokacin ba aya wani sai an haɗu da mata. To kaga wannan shine amfani idan aka samu wadatattun kayan sufuri daga gwamnatin jiha. Motoci a ware a ce waɗannan na mata ne, waɗannan kuma na maza ne. Idan aka wannan tsari zai ba da kayan ƙwarai da gaske. Muna fatan jihar Borno, ɗaya daga cikin jihohi na addinin musulunci a arewa masu dogon tarihin addinin musulunci, za ta samar da kayan sufuri don ɗaukan mata kaɗai, wanda ɗa namiji ba zai turmuzu da su a ciki ba. Kuma mun ga alamun haka, abin da ya sa muke mun ga alamun haka, muna sa rai gwamna zai iya yin wannan, ko shakka babu. Na farko dai yana da ƙarfin halin da in ya tashi abu zai iya ba da tsoro, sai dai in ya tashi ba, in ya tashi ba da tsoro zai yi. Na biyu kuma, wato an ce wai juma'a da za ta yi daga Laraba yake gane ta, tunda yanzu an kirkiro ma'aikata ta shari'a ta harkokin addinin musulunci, Ministry na Islamic Affairs a nan jihar Borno, kuma an sami kwamishina wanda ake kyautata masa san mutum nan mai kwazo da himma an sa. To kun suka babu wannan alamu ne masu kyau. Muna fatan wannan kyakkyawan niyya Allah ya yarda ita, kuma muna fatan Allah sa a yi wannan ɗaya ne daga cikin muhimman ayyuka da gwamnatocin mu za su in sun haka sun tallafa wa mata din. Mata yanzu ba wai rabin al'umma ba ne, sun fi rabin al'umma. Wani mai hikima yake cewa mace ita ce ta haifi rabin al'umma kuma ita ce rabin da yawa. Ba haka ba ne ba? Su ne rabi kuma su suka haifi rabin. Ba magana mata ba ne ba? To duk wanda ba mace ba, wa ya haife shi? Shi ko mace haifi mace. Ma'ana dai mace ce rabin al'umma kuma ita ta haifi ɗaya rabin. Ma'ana wata magana ce ta hikima. A taƙaice da nan wurin na so in ce adadin mata ya kai a ce an samu musu kayan sufuri daban. Idan aka yi wannan zai taimaka. Waɗansu gwamnatocin jihohin sun jarraba wannan ƙoƙarin. A jihar Zamfara mun ga motoci da dama wanda aka ware dan mata. A jihar Kano sun an jarraba haka, an ware ababen hawa dan mata. Dukkan wannan yunkuri ne mai kyau. Duk da cewa yana karan farinsa, amma idan aka ci gaba zai karu. Sai kuma wannan ya bayar da samfur da sauran ƴan kasuwa waɗanda suke da kishin addini, sai su je motoci su ware su kuma dan mata, waɗansu dan maza. Sannan ƴan union a tashoshi, a kwanaki akwai wata tasha a nan wajen wanda suke da ƙoƙari wajen post office ko bakin kasuwa ko. Wannan mutane Allah shi musu albarka. Inda an samu tasha tasha irin waɗannan a duk barna haka ne, ai da ba magana. Tsayawa suke ba yanda za a yi ɗa namiji ya haɗu da ƴa mace a cikin abin nan. Dole su ware nan wajen maza daban, nan wajen dan a zauna lafiya. Wannan Allah shi musu albarka. Ko muna fatan kar Allah ya gajiyar da su. Allah sa duk al'umma su jure, su kuma dole su ba da haɗin kai. To kaga abin da yake buƙatar haɗin kan gwamnatoci, haɗin kan ƴan kasuwa, haɗin kan ƴan union, ƙungiyar direbobi na turbuɗi da ƙungiyar direbobi na masu bas bas, su ma su ba da haɗin kai. Kowa ya ba da gudunmuwarsa dan addinin musulunci ya ci gaba. Dan mu gyara tarbiyyar garinmu, mu gyara al'ummar mu gaba ɗaya. Sun daina. Mu da yanzu ba sun daina ba daga bakin ku mun Allah shi da albarka. Ni da mun yi addu'a ta ba na riga na yi ko ba haka ba. Allah sa su ci gaba su ƙara akan na da. Ku ce sun daina, idan muka zan yi addu'a ai ko ba su yi ba.
Tambaya ta ƙarshe, wannan bawan Allah yana tambaya kan cewa mutum ne ya mutu ya bar ƴar uwa shaƙiƙiya. Idan an ce shaƙiƙiya, uwa ɗaya uba ɗaya. Sannan kuma ya bar ƙanne wanda uba ya haɗa su banda uwa, sannan kuma ya bar waɗansu ƙannen daban, wato ainihin a uwa ta haɗa su banda uba. Menene rabon kowanne a cikin gado? Tambayar da ya mata kallon fari, na ɗauka waɗanda aka bari yan uwa na uba ɗin nan maza ne da mata, to amma bai yi bayanin su ba. Ya ce kanne wanda uba ya haɗa su, bai yi maganar wannan kanne maza ne da mata ko mata ne kaɗai ba. Amma dai duk inda ta je ta zawo, ga yadda ansa za ta kasance insha Allah. Ita dai dukiya tana da rabin dukiya. Wannan za ka halalo shi a aya ta ƙarshe ta cikin suratul Nisa: yastaftunaka qul Allahu yuftikum fil kalala in imru'un halaka laysa lahu waladun wa lahu ukhtun falaha nisfu ma taraka, falaha nisfu ma taraka. Sai mahaifiyarsa tana da sudusi, 1/6 na dukiya, 1/6 na dukiya. Wali abawayhi likulli wahidin minhum as-sudusu mimma taraka in kana lahu walad, fa in lam yakun lahu waladun wa warithahu abawahu fa li ummihi thuluth, fa in kana lahu ikhwatun fa li ummihi as-sudus. Wannan shine mahallin shahidinta, 1/6 dukiya. Daga nan sai waɗancan kanne waɗanda uwa ta haɗa su banda uba, waɗannan kanne waɗanda uwa ta haɗa banda uba su kuma suna da sulusun dukiya. Fa in kanu akthara min zalika fa hum shuraka'u fi thuluthi min ba'di wasiyatin yusa biha aw daynin ghayra mudar, wasiyatan min Allah, wallahu alimun halim. To sai waɗancan kanne waɗanda yake uba kaɗai banda uba, idan ya kasance da namiji a cikin su, to kaga sun zama asubai. Abinda ake nufi da asubai a nan gurin, abin da ya raguwa sai a bar su, to kuma sai su raba min zakari misal hazul unsayaini. Kuma can ayar su ita ce dai ƙarshen suratul Nisa. Ina fata mun fahimta. Idan mata ne kadai banda namiji, to shine a nan gurin ba namiji a cikin su, shine abin da rikitar da ni. Ni a fahimta ta ba za su samu komai ba. A fahimtar Malam Abdul Wahab da na buga masa waya a jiya, suna kan hanyar dawowa daga Kano, za a ba su wani abu. Da akwai wani kaunin a cikin mazhaba wanda yake za a ba su wani abu, ko akwai wata mazhaba da cikin mazhaba na suka hawa da suka ce za a ba su wani abu su zama asibai. A ni a fahimta ta, in ba ɗa namiji a cikin su ba za su zama asibai ba, ko kuma a fahimtar su za su iya zama asibai ko babu ɗan namiji tare da su. To amma dai galibi dai al'asaba cikin gado za ka samu cewa gaba ɗayan su maza ne. Mata sukan zama asaba ne a wani wuri, kamar yadda yake cewa wa laysa fil nisa'i turran asaba illa allati mannat bi itqir raqaba, kamar da mai arrabiya ya faɗa. Ala kulli halin, shawaran da muke bayarwa, wannan faɗa muka yi a ilmance, a fatawance, kila ko waɗansu mulabasat da waɗansu ƙarin bayanin da kullum muna ba da shawara ga waɗanda suka samu kansu cikin matsala ta rabon gado, su daina raba gado da fatawa kaɗai, ya kamata su je kotu. Saboda kotu za ta bincika ta ji hakikanin wannan labarin da aka rubuta akan takarda haka yake ko ba haka yake ba. Kar a rubuto labari daban, malami ya ba da fatawa a kansa daban, sannan a ƙarƙashin ƙasa wani abu ne, sai a je a aiwatar da abin da ya ba da fatawa ba shi ne a ƙasa ba. Sannan kuma idan fatawa ce kawai wani bayar, rigima ta taso, ai wurin malamin za a dawo kuma ya warware. Amma idan aka je kotu, kotu ta raba gado, to kuma idan an tashi kuma aka samu rikici, kuma za a sake koma wajen kotu kenan. Wannan shine shawarar da yake bayarwa. Mai tambayar ƙarshe da yake cewa me yasa ba a faɗin kwanan wata, yanzu ne zan faɗi me yasa ba na faɗin. Ban ba. Kotun addinin musulunci, kotun addinin musulunci, kotun addinin musulunci. Me yasa ba na faɗar kwanan wata a wannan shekara? A gaskiya dalilin da yasa mu daina faɗar kwanan wata a kowane yini a cikin wannan shekara abu ne guda ɗaya. Wannan karatu Ubangiji ta'ala ya sanya masa albarka yadda muke yin sa ɗin nan. Ana sa shi a waɗansu kafofin watsa labarai da yawan gaske a cikin jihohin Arewa, jihar Jigawa, jihar Kaduna, jihar Kano, jihar Katsina da sauran. Waɗannan kawai na iya haddacewa, amma da sauran. Kuma a kowace jiha za ka samu, jihar Bauchi, na'am. A kowace jiha za ka samu sama da gidan rediyo ɗaya ko sama da gidan talabijin ɗaya. Misali a Kano akwai rediyo da talabijin guda bakwai, gaba ɗaya suna sa tafsirin nan. Tsakanin gidan rediyo da gidan talabijin a Kaduna biyu zuwa sama, a wajen wurare haka. To sai su manajojin gidajen talabijin da rediyo suke cewa faɗar kwanan wata da nake ba lallai ba ne karatun da aka yi yau yanzu su za su sa. Kila mu za mu yi yau, kasa ɗin su gobe ko jibi zai je wajen su. To idan na faɗi kwanan wata yau, wani mai saurari wanda bai san karatun ba da ya buɗe ya ji kwanan wata sai ya ce a tsohon karatu ne wannan, ba zai saurara ba. Shi a wurin sa ya zama kwantai.
Amma kuma shi ilimi na Qur'ani baya kwantai ko ba ta to da aka ƙyale shi haka cikin rubuce bai san bai wata aka yi, kila yau ne, kila jiya ne, kila shekaran jiya ne. Yanzu wannan magana da aka sa ta a Kaduna sai wani ji yau aka yi ta, ya rinka neman ma ina aka yi. Wani ma san sai yana yawo a Kaduna ina ake wannan tafsirin, wani akan ya san yana neman wannan masallacin bai san ba a nan nan Maiduguri masallacin Alhaji Muhammad Indimi a Damboa Road. To saboda haka sai dai a haƙuri akan wannan. Ko da kafin ka sake ku rubuta kwanan mutane kun kasa ku da kanku da hannun ku wa hana ku idan ni ban faɗa ba ku rubuta mana. Sannan a madadin ku yayan uwa, ina matuƙar nuna farin ciki na da manyan baki da muka yi a wannan majalisi na wani tafsiri a yau. Manyan baki daga haɗaɗɗiyar majalisar fafutukar kafa shari'a Musulunci a Najeriya, Supreme Council for Sharia, for Islamic Sharia in Nigeria, for Sharia in Nigeria. Tare da ni na dama da za ku guje shi Malam Yakubu Musa Hassan Katsina, wanda aka fi da suna Sautin Sunna. Ina jin Sautin Sunna tunda an sha ganin shi akan platform da waɗansu wurare daban-daban sama da shekaru 25 30, ba buƙatar sai abin nan. Daga nan gurin a gefen sa, wato hagun da mai girma mataimakin gwamna, Malam Abba Adam Koki, shine shugaban haɗaɗɗiyar majalisar malamai ta Ahlus Sunna ta jihar Kano. Shekara 2 da ya wuce idan ba ku manta ba sun zo nan a goman ƙarshe mun yi kwana 2 da tarin. Daga nan gurin sai mai girma mataimakin gwamna a tsakiyar su, tun da shi ne mai sarkin baki, bakin sa ne. A dama da su sai mutumin nan Sheikh Abdul Wahab Abdullah Abu Abdullah, Imam Ahlus Sunna wal Jama'a. Daga nan gurin daga damansa wani mai tabarau shine Malam Nafi'u Baba Ahmad, lauya ta fuskar court amma kuma Secretary General na Supreme Council for Sharia in Nigeria. A madadin su gaba ɗaya muna musu barka da zuwa Maiduguri bisa ga wannan kasaitacciyar ziyara da suka kawo mana, suka kawo al'ummar Maiduguri, suka kawo wa gwamnatin jihar Maiduguri. Muna fatan yadda suka zo lafiya, Ubangiji ta'ala ya mai da su gida lafiya. Abinda tambayar ke cewa, halaccin sanya kaya waɗanda suka tsame jiki ko suka matse jiki game da 'yan mata, musamman lokacin da ake cikin hidima ta biki, shin ya halatta ko bai halatta ba? Wato domin yanzu wata al'ada ta shigo, lokacin da ake cikin hidimar biki za ka samu cewa kawayen amarya ko dangin amarya, yayyanta da kannanta, sukan yi anko kaya iri ɗaya, kuma galibi sukan je a ɗinka musu kaya ne waɗanda za su matse jikinsu ta yadda komai na bayyana a jikinsu, sun tsame su, sun matse su ta yadda wata ba za ta iya zama ko tashi da wannan tufafin ba, tufafin ma na iya yagewa. To hakikanin gaskiya wannan kaya su ne waɗanda hadisin manzon Allah ke gaskata a kansu da yake cewa sinfani min ahlin nari lam arahuma qattu. Akwai waɗansu nau'ikan mutane yan wuta ne, nau'ikan mutane biyu bai riga na gansu ba har yanzu, saboda a lokacin su ba su riga sun bayyana ba. Nau'i na farko, qaumun ma'ahum siyat yadribuna biha an-nas, waɗansu mutane da suka riƙe bulala a hannunsu suna ta dukan mutane da ita. Malamai masu fassara sun fassara waɗannan mutane da cewa su ne shugabanni azzalumai waɗanda suka riƙe makogaran talakawa, suka riƙe dukiyar ƙasa, suka mayar da ita tasu, suka gallaza wa al'umma, suka ki sarrafa dukiyar ta hanyar duk abin da ya shafi gata ga talaka ko gyaran hanyoyin mutane ko abin da ya shafi kiwon lafiyar su ko inganta ilimin su ko dukkan abin da yake haƙƙin talaka ne da kuɗin da suke naki ne. Waɗansu malamai sun fassara wannan da cewa su ake nufi al-hukamu az-zalama, zalamai daga cikin shugabanni. Waɗansu kuma suka fassara hadisin da cewa a'a, abin da ake nufi da mutanen da suke riƙe da bulala suna dukan mutane su ne dukkan waɗansu azzalumai da za su yi amfani da makami don cutar da 'yan uwansu musulmai, kamar 'yan fashi da makami, kamar 'yan daba da ake yin amfani da su a matsayin karnukan farauta, waɗanda za su riƙe makami su saruwa ne, 'yan sara suka, su saruwa ne, su sokiwa ne, su filla hannun wane, su fasa kan wane, kawai dan suna goyon bayan wane, sai wane, sai wane. To waɗannan su ne qaumun ma'ahum siyatun yadribuna biha an-nas. Manzon Allah ya nassanta cikin hadisi cewa 'yan wuta ne. Daga nan na biyu daga cikin nau'ikan mutanen, wa nisa'un kasiyatun ariyat ma'ilatun mumilat ru'usuhunna Ka asnimatil bukhtil ma'ilati. Manzo Allah ce da kuma mata waɗanda suke kasiyatun, ga su da tufafi amma kuma ariyat, a tsirara suke, domin tufafin ba su suturce jikinsu ba, tufafin ba su rufe inda yawa jaba ya mace ta rufe a jikinta ba. Ma'ilatun mumilat, ma'ilatun wato masu karairaye jiki idan suna tafiya, wato irin tafiyar da za ta ja hankalin dukkan wanda ya kalle su, irin tafiyar da za su farauci zuciyar dukkan wani ɗa namiji wanda ke da sha'awa. Mumilatun kuma masu koyar da waɗansu ƴan uwansu mata irin wannan yanayin tafiyar, irin wannan shigar, dan su sun yi sun lalace kuma suna ƙoƙarin bayar da mummunar koyarwa ga waɗansu masu yin irinta. Ru'usuhunna ka asnimatil bukhtil ma'ila, manzo Allah ce kawunan su kai ka ce to zan raƙumi ne. Abin nufi suna gyara gashin kansu, yi wani style din a tura gashin nan gefen, wani kuma a tura shi nan gefen, wani a ture shi gaba, duka dai gashin na waje. Za a nuna idan an je reception, za a nuna idan an je cocktail party, za a nuna idan an je kowace irin fitsara da za a tafi tsakanin maza da mata. Gani take wannan shine cinyewa, gara ta yi amfani da yarintarta da ƙuruciyarta ta ci ta cinye, ta yi adon tsoka tana nuna jikinta. Sai manzo Allah ce la yajidna rihal janna, ko da kamshin aljanna irin wannan matan ba za su shaka ba. Wa inna rihaha la yujadu min masirati kaza wa kaza, kamshin aljanna kuwa ana iya jin sa tun daga tafiyar wuri kaza zuwa wuri kaza. A wata riwaya ya nuna ana jin kamshin aljanna ratan tafiyar shekara 500. A wata riwaya ya nuna ana jin kamshin aljanna nisan tafiyar shekara 250. To ko da nisan tafiyar shekara 250 ne za a ji kamshin aljanna? To ko da a jaki ne, ko da a ƙasa za ka yi tafiyar shekara 250 kam, ai ba karamar tafiya bace ba. To ballantana ce a jirgin sama, ballantana ce wani wuri, to daidai wannan wajen ma ba za su je ba, inda daga nan ake fara jin kamshin aljanna, ballantana magana shiga aljanna ta taso. Don haka nan sai ya zama wajibi ga dukkan wata ƴa musulma mai son tsira gobe, mai son ta kuɓuta daga azabar Allah, ta kame kanta, ta fitirce jikinta, ta daina bayyana tsiraitinta da sunan ana biki a dangi, da sunan ana bikin kawa. Wannan dukkanin su haramun ne, bayyana wannan ado din, bayyana tsiraici. Sannan kuma ya zama wajibi ga dukkan uba, ga dukkan wa, ga dukkan wanda yake da tacewa akan matar da yake wakilci, ya ansa umarnin Allah da yake ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, ya waɗanda suka yi imani ku tsamar da kawunan ku da iyalanku daga wuta. Ku tsamar da kawunan ku, ku tsamar da iyalanku daga wuta, wa quduha an-nas wal hijara, makamashinta ita wutar mutane da duwatsu. Alaiha mala'ikatun ghilazun shidad, ga mala'iku waɗanda suke yan gadi a kanta, ghilazun waɗanda zukatansu babu rahama a ciki, shidadun masu tsananin ƙarfi, la ya'tuna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, ba ta saba Allah duk umarnin da ya musu, abin da yake su yi su suke zartaswa. To dukkan mai jin tsoron Allah ya kamata ya ƙoƙarin kuɓutar da kansa, ya kuɓutar da yarsa, jikarsa, yarsa, kanwarsa, matarsa daga cikin wannan azaba da take jira mutum ranar tashin kiyama. Ina amfanin ki yi ado ki burge, a rinka labarin ki, mai bidiyo kyamara ya ɗauke ki, masu kyamara su ɗauke ki hoto, a je a cika album da hotunan ki inda kike fitsara kike rashin mutunci. Kai ina amfanin a ce yarka ta zama haka? Kai ina amfanin a ce kanwarka yarka ta zama haka? Kai ina amfanin a ce yarki ta zama haka? Wannan hoton fa shi mala'iku za su nuna muku ranar tashin kiyama. Da abin da aka ce da kai da ka ɗauki hoton, da kai telan da ka ɗinka wannan tufafin, duk shi za a nuna muku ranar tashin kiyama. A baiwa kowa littafinsa ranar da kowa za a buɗo masa littafinsa. Wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqi wa nukhrij lahu yawm al-qiyamati kitaban yalqahu manshura اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. Ranar da za a cewa mutum karanta littafin ka ya ishe ta hisabi, karanta rajistar ki a yau ta ishe ki hisabi, abin da mala'iku suka rubuta kika yi rana kaza ga watan kaza, abin da kika ce, inda kika taka kika je a hotel din, a gidan, a GRA ko a cikin gari, A duk inda kike, a Abuja ko a Kano ko a Kaduna, a duk inda kike fitsara ki, a Maiduguri ko ma a ina ne, za a ce ikra kitabaka kafa bi nafsika al-yawm, karanta littafin ka yau ya ishe ka hisabi. Da haka bai dace da iyaye su ƙyale yayansu suna shiga ta fitsara. Wasu mutum cewa ai yaran zamani ne, za ka je ka bayani yaran zamani gobe a gaban Allah ran tashin kiyama. Ma'ana matarka ta fi karfinka, ƴaƴanka sun fi karfinka, dan me zaka ƙyale ƴaƴanka su fitsare? Dan me zaka ƙyale matarka ta fitsare? Dan me zaka ƙyale kanwarka ta fitsare? Kai iyakacin yinka idan sun kangare, Ubangiji ta Allah ba zai kama ka da ka gajiya ba, ba zai kama ka da sakaci ba, sai a kama su da laifin su tunda sun zama baligai, sun yi wayo, sun yi hankali. Ka faɗakar, ka wa'azantar, sun ki, sai ka ƙyale su, ba yadda ka iya. Ka yi iyakacin naka ƙoƙari, amma ka yi shiru, ka yi sakaci, ka ce ai abin mata ne, ya ai ba yadda zaka iya da mata, ya ai kaza kaza, ya ai dangi dangi. Wallahi tallahi wannan ba zai kuɓutar da kai ba gaban Allah ranar tashin kiyama. Kuma ke da kika more, ke da kika tashi, ke da kika yi rawa, kika yi kowace irin rawa, kika yi koroso, kika yi rawar yan tubi, kika yi rawar waje, kika yi ta gida, kika yi duk da kika yi, kika yi rawar barmada mai coge, Sa'adu Bori ya zo daga Nijar ya kada kika tashi, duk irin fitsarar da kuka yi, wallahi tallahi Allah zai nuna muku ko mala'iku sun gani. Kuka yi rawar yan police band, duk ana kallon ku, duk mala'ikun Allah sun riga sun rubuta, wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin. Wallahi tallahi ba abin dariya ba ne ba, in kun san girman wanda aka saba ba za ku dariya ba. In kun san fitsarar da muka samu kan a ciki, tun musibar da muke ciki wannan ne ya jawo mana. Duk musibar da muke ciki cikin rayuwa, mun rasa alƙibla a cikin rayuwa, wannan ne ya jawo mana. Dan me muka fitsare? Iyayenmu da kakanninmu haka suka zama. Yanzu a kowane gari ana buƙatar Sardauna, Sardaunan kuma da ya wuce wancan guda ɗaya ne a lokacin sa haka yi. A kowane gari ana buƙatar Abubakar Tafawa Balewa, shi wancan wanda ya wuce guda ɗaya ne. Je gidan tarihi aboki ka ga me ya bari, hula dan kwara kobe guda ɗaya da wani katon agogo kwame ne wanda ka jefe shi da dutse ma ba zai fashe ba, da kuma wani katon rediyo na jin labarai da safe. Shine kayan gadonsa. Iyalinsa ma gwamnatin tarayya ta zo su gina musu gida daga baya, bai bar musu gida ba, ya riƙe Najeriya, bai bar musu gidan da za su zauna. To amma yau abin da ake buƙata a samu kuɗi a shafe, idan an kirawo maroki ana biki a yi masa hadiri na nerori. Wannan shine kuma abin da muke neman yardan Allah da shi. Ana biki gidan Alhaji wane, ana biki gidan honorable wane, ana biki gidan minista wane, commissioner wane, duk haka ake yi. Wallahi tallahi wannan shi ke jawo mana fushin Allah, kuma shi ke cire albarka a cikin dukkan harkokinmu, shi ke cire albarka a cikin dukkan rayuwarmu. Bai makara ba idan mun gane kuskuren mu mun tuba zuwa ga Allah, amma za mu makara idan har muka ɗauka cewa irin wannan wazan kauyanci ne, gidadanci ne. To wannan ita ce hakikalin makara. Ya Ubangiji ka ba mu ikon tuba, ya Ubangiji ka yafe mana kurakuran mu, ya Ubangiji ka samu fi ƙarfin zukatan mu, mu fi ƙarfin matan mu da ƴaƴan mu da kannan mu da yayyen mu. Ina tambaya ne game da la'ada, domin mu da muke harkar kasuwanci a kasuwar kifi ta tashar Baga, idan mutum ya sayi kifi, kamar ya zo ya sai kifi 10,000, sai ya biya 500. Sai idan mutum ya sai kifi sai ya biya ₦1,000. Ita wannan da mutum ya wa mutane da suke zaune ne a cikin kamar da mutunci. Yanzu nan je bai da nan soya ake bido. Waɗansu mutane da suke da wanda su ake ba su ₦1,000 idan an yi cinikin da dubu a cikin, ko a ba su 500 idan an yi cinikin kada. Waɗansu mutane ne wanda suke a zaune haka, su ba su sayarwa ba sa saye, sai dai duk wanda ya zo saye sai an ba su wani abu. To wannan bai halatta ba, dan ba su da wani haƙƙi a ba su wani abu. Wato ba da kiran suna la'ada, kamar zan sai gida, zan sai mota, kawai na sai gida a unguwa, na sai floti a unguwa, sai wani mutum ya tsaya sai an ba shi la'ada, ni da na saya in bashi, ko kai da ka sayar min da floti ko gida sai ka ba shi la'ada. Wannan baya da haƙƙi cikin addinin musulunci. Al'ada ce kawai tamu, amma baya da haƙƙi na ba shi wani ko kobo. Ina fata an fahimci wannan. Wato irin wannan zaluncin ya game kasuwanninmu. Za ka ga mutane sun je sun zauna a kasuwa, ba su da tsare, ba su da kobo, ba su da rumfa, ba su da haja ta sayarwa, amma za su tashi da safe su yi wanka, su sanya kaya, su sa turare, su je kasuwa su zauna. Waye ya zo ya saya? Ko ya zo ya sai mota in wajen masu sayar da motoci ne, ko ya sai mashin in wajen sayar da mota mashin ne, kuma sai an ba su wani abu a ciki.
An taɓa bani wannan labarin a Kano, akwai wata kasuwa ta sayar da mashina. Idan mutum ya zo ya taya mashin, idan kuɗin mashin ɗin naira 60,000 ne misali, to sai kawai wani mutum ya zo sai ya dafa mashin ɗin, to sai an sanya kuɗinsa a daga baya, kuma sai an sanya kuɗinsa, sai wani ya zo sai ya dafa wancan. Idan sun kai su 10, to mashin ɗin nan ƙarshen ta sai ya tashi kan naira 70,000. A cikin 70,000 shi ne mashin ɗin naira 60,000 ne nashi, 10,000 ta waɗannan mutanen ne masu dafa dafa, wanda wannan ya dafa wannan, wannan ya dafa wannan, dan tsabar zalunci. Har idan ma ba a fitar da wannan kuɗin nasu mutu, sai dai a fasa cinikin mashin din. Wai haka ake a wajen sayan mashin, haka ake a wajen masu sayar da motoci. Kai za ka je ka shigo da motar ka, ka kawo wajen dillalan motoci, ka koma gefe guda ka zauna, su za su yi tasarrufi wajen sayarwa yadda suka ga dama, yadda suke so, ba kai yadda kake buƙatar farashin ba. Kai kana buƙatar a sayar da motar ka 400,000, dubu ɗari addini ta waye, to ba zan ba su yi ba su yi wa gwamnati ta waye. Irin waɗannan sai a je da motocin 'yan sanda a cika su, a kama su, a daure, a ba su kashi, a koya musu ladabi, a koya musu ladabi. Dan me suke zama kashe wando a wajen? Dan waɗannan su suke kare tattalin arzikin ƙasa. Dan wani abin da kai cewa ya ce ga mashin 60,000, mai mashin yana son ya saya, shi wanda yake mashin ɗinsa ne sai ya sayar, wanda ya zo sai yana son ya saya, sun yi ciniki 60,000, amma waɗannan masu dafa dafe wai suna son sai an sayar da mashin 70,000, 75,000, dole sai wannan 15,000 ta fito, in ba haka ba a fasa. Shi mai sayar da mashin ya yi hasara, shi mai saye ya yi hasara, bai saya ba. Haka kawai su hana kasuwanci tafiya. To wannan ba daidai ba ne ba. Har akwai inda aka ce masu kawo ko lemo ko ayaba, idan suka kawo lemo ko ayaba mota huɗu ko mota biyar, su waɗannan manyan dillalai za su iya riƙe abin. Idan an kawo mota 10 su ce to ai wannan zai arha a gari, gara ajiye ko da mota biyar ce ta lalace a zubar, sai biyar ta ya ragowa sai ya tsada, a fanke kuɗin waccan biyar ɗin. To dan girman Allah, idan muna da gwamnatoci waɗanda suke suna bin diddigi ai wannan akwai hasara da tafi wannan a tattalin arziki, akwai rashin mutuncin da tafi wannan a rayuwar bil'adama, akwai almubazzaranci da lalacewar ɗan adam da take wannan. To amma 'yan kasuwa suna cin karansu ba babbaka, ba su yanka ba ballantana su babbaka, haka suke yi yadda suka ga dama, babu gwamnatoci da suke zula musu ido. Gwamnatoci na ƙananan hukumomi na jihohi kawai abin da suka samu da shi kuɗaɗen shiga da za su karɓa. Daga nan idan ka cika mota da jama'a za ka je Lagos, kowace jiha za ka shiga sai ta karɓi kuɗin shigarta. In ka shiga mota da tattasai da tumatiri daga nan gudun za ka kai Lagos, kowace karamar hukuma da za ka shiga sai an baka su kayanka. Wannan shi ya dame su. Amma ka cuci talakan, ka sayar masa lalataccen abu, ka yi menene, duk wannan bai damu gwamnatocin mu ba. To wannan kuma amana ce da za a tambayi waɗanda abin ya shafa ranar tashin kiyama. Sannan kuma su ƴan kasuwa da suke wannan, kar su ga babu gwamnatin da ta zura musu ido take shiga tsakaninsu da talakawa da suke zalunta, su ɗauka sun ci bilis kenan. Wallahi za a yi musu hisabi a kai ranar tashin kiyama. Manzo Allah ce man ghashana fa laysa minna. Dukkan wanda ya mana algushu, dukkan wanda ya zalunce mu, mu musulmi, mu bil adama, baya cikin mu. Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce kalmar baya cikin mu ɗin nan ta iya ɗaukar ma'anan baya cikin mu mu ƴan aljanna, baya cikin mu mu musulmi, baya cikin mu mu Ahlus sunna. To ta yaya zaka so ya dan uwana musulmi wannan kalma ta manzon Allah ta dira akan ka kawai dan wata riba da zaka samu ta duniya? Kuma shekara nawa kana wannan zalunci, me ka tara, me ka kulla? Duk abin da ka tara sai ya baje, Allah ba zai sa albarka a ciki ba. Matukar zaka tara dukiya ta hanyar cutar jama'ar, Allah ba zai sanya albarka a ciki ba. To yanzu irin waɗannan mutane suna nan sun cika kasuwanni, shikenan sai mutum ya je ya zauna a kasuwa, sai ya zo ya ci ado, ya sanya gilashi, yana jiran ba kauye ya shigo cikin gari. Idan ya shigo zai sai kasan madara, zai sai sukari, zai sai omo, zai sai sabulu cikin kasuwa, sai ya ci kaya, sai ya samu rage, sai ya kawo masa. Dama shi ya kasuwa. Sannan kuma ya san wajen wanda zai je su ba shi kuɗi na musamman. Duk abin da yake kila naira 1,000 ne, zai faɗa wannan mutum da ya zo daga karkara naira 1,200 ko da 500, gwargwadon yadda ya ga zai iya zalunta sa, gwargwadon yadda ya ga hancinsa ya yi masa arha, ya daki hancinsa yadda ya ga dama, haka nan zai masa, ya sayar masa da kaya. Kaga a nan ya ci ribar abin da ba nashi ba. Manzo Allah ce la tabi' ma laysa indak, bai halatta ba ka sayar da abin da ba ka da shi, abin da babu shi yanzu a wurinka. Ba shi iya ba shi yiwa ka sayar da abu sai kana da ikon mika shi. Yanzu kai ka zo kun kulla cinikayya, ka sayar masa katan kaza na kaza, Jaka kaza ta kaza, buhu kaza na kaza, sa'ilin nan duk baka da su a wurinka. Sai ka karɓi kuɗin, sai ka zaunar da shi, ka ce ya jira, sannan ka shiga kasuwa ka sayo da kuɗin ka kai cinikayya, baka da ko kobo a ciki. Ka samu riba ciki ka kawo masa. Wannan shine zalunci, wannan shine ainul zulmi. Wallahi tallahi duk mai wannan haramun yake. Ya kamata ya sani, ya kamata mutum ya canja wata sana'a, sai Ubangiji ta Allah ya sanya masa albarka cikin rayuwarsa. Amma dai a wannan ba za ka samu albarka ba cikin abin da manzon Allah ya haramta maka. Kada ka ɗauka cewa an tsananta maka, wallahi gaskiya aka faɗa maka. Duk wanda ya faɗa maka wani abu wannan ba cutar ka yi, ka ce ya maka sauƙi wajen fatawa, amma cutar ka yi. Wannan kila ka ɗauka zafi aka yi maka, amma shine abin da za a samu ladan ka akai. Duk wanda ya faɗa maka wannan to ya soka da alkhairi ne. Wallahi tallahi mutum ba ya son ka da alkhairi sai ƙyale ka, sai ka mutu akan haka. Idan ka ji ran tashin kiyama baka da uzurin da za ka gabatar wa Allah. Allah tsare mu. Masu wannan mummunar sana'a Allah da musanya musu da wadda take sana'a ta halal, sana'a ta gari wadda za su kuɓuta daga fadawa cikin ramin haram. Mai magana ta biyu yana cewa da Allah ya kamata a ja hankalin ƴan uwa musulmi da ke zuwa masallaci ko wuraren karatu, sai ka ga mutum ya zo ko dai bai tsaftace jikinsa ba, ko kuma bai tsaftace tufafinsa ba, ko bai tsaftace bakinsa ba. Duk haka na faruwa. Yana zaune kusa da jama'a, duk inda ya waiwaya haka sai a rinka jin ba daɗi abu ba dai yadda aka iya, ana hakurin zama da shi. Ina jin kun gane yaran, ba sai na karasa abin da ya rubuta ba nan. Wannan kan bai kamata ba. Mun karanta a cikin wannan sura, suratul A'raf, wajen fassara faɗin Allah ta'ala: ya bani adama khudhu zinatakum inda kulli masjidin wa kulu washrabu wa la tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Har mutum zai je masallaci ko wajen majalisin karatu ya kasance yayi ado, yayi kwalliya, yayi wanka, ya sanya kaya wankakku, ya sanya turare a jikinsa. Duk wannan mustahabi ne. Sannan kuma abu ne mai kyau mutum ya rinka tsaftace haƙoransa, ko ta hanyar man goge haƙori, ko ta hanyar yin aswaki. Dan lokacin da zaka shigo masallaci ɗayan biyu ne, ko zikirin Allah ko karatun Alqur'ani, ko a ce annabi Muhammad sai ka ce me Sallallahu alaihi wa sallam. Ana son yawun da zai gudana a bakinka lokacin da kake karanta Alqur'ani ko zikiri ko salatin annabi ya zanto cewa yawu ne tahiri, yawu mai tsarki, yawu mai kai. Mana a kowane yini, a kowace sallah a cikin kayi aswaki. To bana son in yi umarni na wajibci ya zanto na matsantawa al'umma. Sai malamai suka ce umarni na mustahabbanci yana nan a wurin kowace sallah mutum ya yi aswaki, ya tsaftace haƙoransa, saboda lokacin da zaka ce Allahu akbar, lokacin da zaka yi karatun Fatiha, lokacin da zaka yi karatun Alqur'ani, lokacin da zaka yi tahiyya, lokacin da kake cikin sallah munajati kake kai da mahaliccinka, to ya kamata ya zanto kana cikin kamala, cikin shiga wadda take mai kyau. A nan gurin ba sai kayanka sun zama masu tsada ba, amma kayanka su zanto wankakku. Kila ba a goge suke ba, baka samu sukunin goga ba, amma dai a wanke suke, ba su da datti. Sannan jikinka a wanke shi, sannan haƙoranka a tsaftace suke, bakinka baya wari. Wannan shine ladabin musulmi. Amma ba daidai ba ne mutum ya zo masallaci yana cutar da yan uwansa musulmai. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce dukkan wanda ya ci tafarnuwa ko ya ci albasa fala ya qarabanna masajidana, kar ya zo mana masallaci. Fa innal mala'ikata tata'azza mimma yata'azza minhu banu adam, domin mala'iku sukan cutu da irin abin da ƴan adam suke cutuwa da shi. Mala'iku na jin warin tafarnuwa yadda dan adam ke jin warin tafarnuwa. Mala'iku na jin warin albasa su damu irin yadda yan adam ke jin warin albasa. Sai malamai suka ce manzon Allah ya ambaci tafarnuwa da albasa dan su ne dangin abinci wanda warin su yafi bayyana a lokacin da manzon Allah ke magana da mutanen da yake magana da su. Amma hukuncin ya shafi dukkan wani abin da mutum zai ci wanda zai iya canja masa shaƙe na bakinsa. To ya kamata in har ya ci, ko dai ya yi amfani da abin da zai kawar da wannan dattin kafin ya zo masallaci, ko kuma in bai kawar da wannan dattin ba to kare ya zo masallaci. Kaga nan gurin bai kamata musulmi ya ƙyale bakin sa yana wari, bai kamata musulmi ya ƙyale bakin sa yana abin nan, bai kamata ya ƙyale a gan shi kawai bigida da. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Muslim, manzo Allah na zaune a cikin masallaci sai dole mutum ya shigo, gashin kansa a rikice, ga kura, ga bai taje ba, gashin gemun sa a hargitse, ga kura, ga bai taje ba. Manzo Allah ya kalle shi ya sha bamban da sauran jama'a, sai ya masa isara haka da hannu, baya son ya masa magana da baki kare masa tonan asiri. Wa abin da yake nufi, ka ci ka fita ka je ka wanke kanka, ka taje ko ina ka gyaggyara, sannan ka dawo. Sai mutumin ya fahimta, sai ya tashi ya fita, ya je wanke kansa, ya gyara, ya yi wanka, ya gyara, ya taje gashin kansa, ya taje gemunsa, ya taho yana kiki daidai ba.
Bai masa magana da yaren kurma ba, sai ce haka ya kama alaysa hadha khairun min an yakuna ahadukum sa'irar ra's ka annahu shaytan aw kama qala. Yace yanzu wannan ba shi fa alkhairi ba sama da mutum ya zo kansa a hargitse kamar kan shaytan. Kaji fa ma'ana kan shaytan kansa a hargitse yake, shaytan baya kun. Ma'ana ya kamata mutum ya tsaftace abin da kansa, tsaftace haƙori, kawar da dattin baki, mutum ya kawar da dattin jikinsa, kar ya zauna warin hamata cikin masallaci, wurin karatu, wurin karatun hadisi, wurin karatun alqur'ani. Wannan addini ne. Tufafin ya rufe dukkan jiki in ban da wayan fuska da tafin hannu. Wannan sharadi na farko kenan, ya rufe ko ina, kar ya bar wani wuri a bayyane. Sharadi na biyu, tufafin ya zanto mai gamammiyar saka ba mai shara-shara ba. Sharadi na uku, tufafin ya zanto tsaka-tsakiya, bai mata yawa ba, bai kuma matse ta ba. Dan idan ya mata yawa, zulumbu da yawa, to iska idan ya kada to sai ya riƙa tsame jikinta, sai a ga tsiraitinta. Sannan idan ya matse ta kuma zai riƙa bayyana jikinta. Sharadi na uku, tufafin ya zanto ba na ado ba, shi ba yabo ba fallasa, ba na ado ba, ba a son tufafin kwalliya, kar ta zanto wata atamfa mai tsada, yar Holland ko yar Ingila ko Cote d'Ivoire ma, kar da ta zanto atamfa mai tsada. Tufafin ko salatin annabi ya zanto cewa yawo ne tahiri, yawo mai tsarki, yawo mai kanshi, ba wanda yake mai wari ba. To hakan ko ba zai yi ba sai ka tsaftace bakinka. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake laula an ashukka ala ummati la amartuhum biswak inda kulli salah. Ba dan kar in matsanta wa al'ummata ba, da na hore su da yin aswaki a wurin kowace sallah. Cikin salloli da mutum zai yi a ce lallai ne sai yayi aswaki, ma'ana a kowane yini, a kowace sallah a ce sai kayi aswaki. Yace to bana son in yi umarni na wajibci ya zanto na mutuntawa al'umma. Sai malamai suka ce umarni na mustahabbanci yana nan a wurin kowace sallah mutum yayi aswaki, ya tsaftace haƙoransa, saboda lokacin da zaka ce Allahu akbar, lokacin da zaka yi karatun Fatiha, lokacin da zaka yi karatun Alqur'ani, lokacin da zaka yi tahiyya, lokacin da kake cikin sallah munajati kake ce da mahaliccinka, to ya kamata ya zanto kana cikin kamala, cikin shiga wadda take mai kyau. A nan gurin ba sai kayanka sun zama masu tsada ba, amma kayanka su zanto wankakku. Kila ba a goge suke ba, baka samu sukunin goga ba, amma dai a wanke suke, ba su da datti. Sannan jikinka a wanke shi, sannan haƙoranka a tsaftace suke, bakinka baya wari. Wannan shine ladabin musulmi. Amma ba daidai ba ne mutum ya zo masallaci yana cutar da yan uwansa musulmai. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce dukkan wanda ya ci tafarnuwa ko ya ci albasa, fala ya qarabanna masajidana, kar ya zo mana masallaci. Fa innal mala'ikata tata'azza mimma yata'azza minhu banu adam, domin mala'iku sukan cutu da irin abin da ɗan adam suke cutuwa da shi. Mala'iku na jin warin tafarnuwa yadda dan adam ke jin warin tafarnuwa. Mala'iku na jin warin albasa su damu irin yadda ɗan adam ke da su ne dangin abinci wanda warin su yafi bayyana a lokacin da manzon Allah ke magana da mutanen da yake magana da su. Amma hukuncin ya shafi dukkan wani abin da mutum zai ci wanda zai iya canja masa shaƙi na bakinsa. To ya kamata in har ya ci, ko dai ya yi amfani da abin da zai kawar da wannan dattin kafin ya zo masallaci, ko kuma in bai kawar da wannan dattin ba to kada ya zo masallaci. Kaga nan ku tufafa ya rufe dukkan jiki in bai kewayen tafin hannu. Wannan shi na farko kenan, ya rufe ko ina, kare bar wani wuri a bayyane. Sharadi na biyu, tufafin ya zanto mai gamammiyar saka ba mai shara-shara ba. Sharadi na uku, tufafin ya zanto tsaka-tsakiya, bai mata yawa ba, bai kuma matse ta ba. Dan idan ya yi mata yawa, zulumbu da yawa, to iska idan ya kada to sai riƙa tsame jikinta, sai a ga tsiraitinta. Sannan idan ya matse ta kuma zai riƙa bayyana jikinta. Sharadi na uku, tufafin ya zanto ba na ado ba, shi ba yabo ba fallasa, ba na ado ba, ba a son tufafin kwalliya, kar ta zanto wata atamfa mai tsada, yar Holland ko yar Ingila ko Cote d'Ivoire ma, kar da ta zanto atamfa mai tsada. Tufafin